Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta Zumuncinmu TV mai albarka, tare da fatan ana jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. A wannan lokaci za mu kawo muku tattaunawa ta karatu na ilimi mai taken tsage gaskiya, shin tsakanin ‘yan ɗariƙa sufaye da Wahabiyawa Salafawa ‘yan Izala, su waye Ahlus Sunna kuma su waye ‘yan bidi'a? Wannan karatu Sheikh Dr. Usaini Sa'ad Hussein shi ne ya gabatar da wannan, zai gabatar mana da wannan karatu yanzu, wanda daga baya bayan ya yi karatunsa ya kawo hujjoji, an ba da ƙofar tattaunawa ga dukkan wani ɓangare, musamman mafiya yawan ‘yan Izala, kowa ya fito ya tattauna a kan maganar da shi, hujjojin da shi Dakta ya bayar. Shin in akwai wanda yake da maganar ja a kan maganar da ya yi, ya fito a tattauna da shi, inda kuma hakan ta faru, wanda an fafata, an kai ruwa rana sosai, an yi baje kolin hujjoji. Wa'annan sun shi Dakta yana kan ra'ayin cewa sufaye ‘yan ɗariƙa su ne Ahlus Sunna, Wahabiyawa Salafawa ‘yan Izala su ne ‘yan bidi'a, tare da wasu hujjoji da ya zayyano, inda su kuma malaman Izala da aka suka fito shigo aka tattauna da su, su ma suka ba da hujjojinsu. Insha Allah yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da malam, wanda Malam Muhammad shi ne ya zama kamar alƙalin wannan tattaunawa, a ji yacce tattaunawa ta kasance insha Allahu. Kafin nan, idan ka san farkon zuwanka wannan tasha tamu kenan, da Allah kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna like, kuma a yi sharing ɗin wannan tattaunawa zuwa sassa daban-daban don al'umma su ji su amfana. A yi sauraro da kallo lafiya.
Shi yasa cikin minti ɗaya, wane ne Dr. Hussein? Cikin minti ɗaya ka yi ma jama'a bayani a gane wane ne Dr. Hussein. Muna jin ka, Doctor, gabanin mu soma karatu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa masu albarka, musamman sufaye, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda Malam Muhammad ya buƙata wa ‘yan uwa bayani a taƙaice, to nan zai zamto dai cewa ba kamar waje ba ne da mutum Husaini Sa'adu Hussein. An haife ni a garin Kano, ƙarƙashin Local Government Ungogo, unguwa da ake ce mata Rijiyar Lemo, wanda a taƙaice dai mun yi karatu abin da ya shafi tun daga matakin ibtida'iyya, abin da ya shafi primary school, har izuwa wato abin da ya sama da haka. Sannan mun yi karatuttuka da suka shafi zaure da kuma malamai waɗanda muka bibiye su, wanda ciki sun haɗa da malaman sufaye da kuma malamai na wato wahabiyawa. Duk da haka, a wannan daidai lokaci nake so in yi amfani da wannan dama wajen taƙaita wannan gabatar da kai, sakamakon cewa kamar yadda ba mu da wadataccen lokaci. Yanzu ma haka fitowa ne, waje ne na ɗan samu dai ko alamun akwai network, don haka zan bijiro da littattafan da zan yi istidlali da su domin na bar su a ciki ne insha Allah. Da haka sai a mun afuwa ko da minti ɗaya ne, sai in shiga in fito da su insha Allah. Na ina Malam Muhammad, ana tare da ni?
Na'am, Duniya na sauraron ka kuma an ji abin da ka faɗa insha Allah. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya Dr. Hussein. Mu da kai za mu yi karatun ga insha Allah. Tunda network mu akwai alama zai ba mu dama mu yi insha Allah.
Na'am.
Shi yasa ba da bata lokaci ba za mu baka fagenka nan zuwa awa ɗaya ka shimfida abin da ka kawo mana domin jama'a su amfana.
Na'am.
Baya ka mu ba masu bibiya kuma masu tsokaci lokaci su zo su yi nasu tambaya insha Allah. Aka haka muna baka dama, muna ce fal tafaddal.
Eh, gaskiya ne.
Na'am. Shine na ce Malam Muhammad.
Na'am.
Na ce baka ji abin da na ce ba?
Ah.
Malam Muhammad, na ce baka ji abin da na ce ba?
Na'am, ina jin ka malam, a maimaita mini ɓangaren da zan ji. A yi hankuri.
Malam Muhammad, na ce kamar saboda matsalan tafiya da muke da shi, sai na fito waje ne haka, kuma na bar littattafan da zan yi istidlali da su, sai na ce sai a bani minti ɗaya sai in gabato da su
Okay.
insha Allah.
Na fahimta, na fahimta. Babu damuwa, Sheikh, muna jiran ka. Za mu iya mu dawo da kai duniya ba su ganka gabanin ka je ka kawo littattafanka insha Allah. Bari in sauke ka ta ɓangare na nan ka je ka dawo insha Allah. Yau ako karatu, malam wai za shi doko littattafansa ya zo domin lamarin sadarwan ya sa ya fito waje domin mu samu network mai kyau, shi so ya yi karatu, amma ya canza kuma gaskiya gabanin mu soma karatu shi muna samun mashakilin network. To amma malam ya sake wuri ne, shi yasa malam ke neman dama ya je ya doko littattafansa. Malam, ina fata ka samo littattafan insha Allah. Salamu alaikum.
Alhamdulillah, dama suna kusa, na ce ma minti ɗaya in Allah da ya gabato da su.
To shi kenan. Malam, dangane da sadarwar da muke samu, matsalar sadarwa, a yi hankuri shi mu soma shi da sauri tunda littattafai
Na'am. Wa alaikum salam Malam Muhammad, kana tare da ni? Na'am. Salatu wassalamu ala rasulullah nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya himmati Sheikh, ihdari lana بهذا المحضر. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka ‘yan uwa, ina mana sallama irin ta addinin musulunci. A taƙaice maudu'i da na ɗauko a wannan shafi mai albarka na Isha FM, Allah ya ƙara kare gabansa da bayansa, sannan Allah ka ɗaukaka sa ya sa kuma mu zamto alkhairi ne zuwan wannan waje domin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su fahimci gaskiya. Maudu'in da zan tattauna a kansa karatu ne wanda ba iya zaman yau zai kasance ba, duk da alhamdulillah mun samu matsala ta wato tafiya, matsalar network, to amma cikin ikon Allah mun canza waje yanzu gashi kuma mun samu. Maudu'i na da zan tattauna a kansa maudu'i ne akan tsakanin sufaye da wahabiyya su wane ne Ahlus sunna. Da haka amsar ita ce sufaye su ne ainihin Ahlus sunna, sannan wahabiyya in kana neman cikakkun 'yan bid'a to su ne za ka nema. Amma hakan yasa suke takewa suna jifan wasu da bid'a. Ba shakka wannan son rai ne da son zuciya. Don haka za mu wayarwa da al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kai domin su ma san menene bid'a ɗin. In mun san bid'a ɗin, sannan sai kuma mu san shin su wane ne suke aikata ta, tsakanin sufaye ne ko a'a masu da'awar sunna ne suke. Insha Allahu a cikin wannan lokaci za mu fara da faɗin wato Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tabbata a cikin hadisi na Bukhari, hadisi mai namba 2703. Na'am. Akwai hadisi mai namba na 2697 a cikin Sahihul Bukhari, wanda hadisi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama za ka same shi a cikin shafi na wato 323. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa حدثنا يعقوب حدثنا إبراهيم بن سعد عن أبيه عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس فيه فهو رد. Wannan ruwaya ta wato Nana Aisha radiyallahu anha Ta ƙare da cewa ma laysa fihi, wadda muka sani kuma a cikin Arba'in Nawawiyya, shi kuma ya ƙare ne da cewa ma laysa minhu. To don haka dai har iwa yau za mu koma kuma izuwa waccan ruwayar domin ta ƙarfafa. Wannan hadisi mun kawo shi ne ala saboda sanannen hadisi ne wanda dukkan wanda ya san wato ilimi na hadisi ko ya taɓa karanta hadisin wato Arba'ina Nawawiyya, idan ka koma cikin Arba'ina Nawawiyya, wanda hadisin akwai ruwaya ta Muslim da ya ziyada, ya ce wa fi riwayati Muslim man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Waɗannan hadisai dukkan su ginshiki ne da dukkan wani malami a duniya da zai kafa hujja akan bid'a, yana daga cikin hadisin da dole sai ka yi amfani da wannan hadisi, domin shine hadisin da ya bayyana cewa lalle ƙirƙirar wani abu. Hadisi da muka ambata wanda a cikin Bukhari mun kawo wata ruwaya na hadisi na 2697, wanda kuma muka kawo irinsa ruwaya na Aisha a hadisi na 5 cikin Arba'ina Nawawiyya, wanda hadisi ne sananne ga dukkanin ɗalibin ilimi ko wanda ya san hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda babu wani malami da zai kafa hujja akan rushe bid'a ko tabbatar da bid'a face yayi amfani da wannan hadisi sananne. To da wannan ne muke haskawa al'umma cewa su sani cewa abinda fa ake nufi da bid'an nan ƙirƙiran wani abu a cikin addini da himmar cewa wannan abu shi ma ibada ne, ana samun lada a cikinsa, wanda ba daga Allah yake ba, ba daga manzon Allah yake ba, ba daga sahabbansa yake ba. Wannan bayani ni ne shi, amma kuma za mu samu tabbaci na goyon bayan malaman Wahabiyawa ra'asul jarima, wanda dukkan ba wahabi babu wanda zai inkari akan ingancin su, domin su ne ma ainihin wato tafiyar wahabiya ɗin. Don haka sai mu duba hadisi a cikin da Arba'ina Nawawiyya, za mu duba hadisi na 28. Hadisi na 28 yana magana ne akan at-tamassuk bis sunna wa tarkil biɗa, wato riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma wato barin biɗa. Ita bid'an nan har iwa yau ina so mutane su ƙara fahimta, duk da wasu daga cikin sufaye akwai irin kamar me za a ce awam wanda suke bawa wahabiyawa hujja akan cewa ka hau mota annabi ya hau mota, ka hau jirgi annabi ya hau jirgi. To idan da a ce wahabiyawa masu insafi ne, dukkan wanda ka ji ya gaya ma haka ka san ba shi da alaka da ilimin addinin musulunci, domin dukkan wanda ya san biɗa ya karanta addini ya san cewa ƙirƙiran wani abu a cikin addini, amma in yana wajen addini wannan abu ne na wato rayuwar duniya, ba zai shiga faɗin wancan hadisin ba. Da haka mu muna magana ne akan abin da ke cikin addini, da haka ba kar ka yi amfani da irin misalan da mutane suke kawowa, saboda na san mutanenmu za su zo nan gaba. To wannan hadisi yana tabbatar da riko da sunnar Manzon Allah da kuma wato barin biɗa. Hadisi ne da muka kawo muka ce na 28, za a same shi a cikin shafi na 29 a cikin wannan littafi da muka ambata na Arba'in Nawawiyya. Yake cewa an Abi Najih al-Irbad bin Sariya radiyallahu anhu qala وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد، فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عدوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل بدعة دلالة. Wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mana da cewa sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Irbad bin Sariya yake cewa Annabi Ya yi mana wa'azi ko ya yi mana nasiha wanda ya ce zuciyoyinmu sai da suka raurawa, idanuwanmu suka zuban da hawaye. Lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan wa'azi. Ya ƙara cewa na'am, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama saboda da suka ga Annabi yana yin tahzir bid'a, sai suke cewa manzon Allah fa ausina, kai mana wasiya ya ma'aikin Allah. Sun yi tunanin Annabi zai bar duniya ne saboda tsoratarwa da yadda suka ji zuciyarsu ta raurawa, jikinsu yayi sanyi, har hawaye yana zuba saboda tsabar firgici da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake bayani akan wannan al'amari da ya shafi ƙirƙiran abu a cikin addini. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka ce musu nasiha ya ce usikum bi taqwallahi azza wa jalla, ina mai muku
Na'am Sheikh, muna jin ka insha Allah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana mana wato wasulci akan wajibi ne mu biyayya ga shugaba, da haka masu zagin shugaba in public ko abu da ya kama da haka ya kamata a nan ma su ji tsoron Allah. Lalle wajibi ne mu biyayya matuƙar abin da suka yi bai saba wa Allah da manzansa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da cewa sahabbai fa innahu man ya'ish minkum, lalle duk wanda ya tsawon rai yayi rayuwa mai tsayi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce fa sayara ikhtilafan kathira, zai ga wato saɓanai masu yawa. Wannan haza yunadi wa zaka yunadi, wannan yana kira zuwa firkansa, wannan gashi nan dai irin abin da ke faruwa yanzu. Dukkan mai hankali zai tabbatar da cewa sadaqa rasulul karim, Annabi yayi gaskiya. Sai ya ce to amma ya ba mu area, sai ya ce fa alaikum bi sunnati, na hore ku, na umarce ku da bin sunnata wa sunnatul khulafa'ir rashidin, da kuma sunnar halifofi na shiryayyu almahdiyyin, su ne waɗanda tafarkin su in ka kama shi ba za ka taɓa wato da na sani ko nadama a ciki ba. Sai ya ce addu alaiha bin nawajib, lalle ku riƙe ta da haƙwaranku mafi ƙarfi daga cikin haƙwaranku, strong, wanda in ka kama abu to ba zai taɓa kuɓucewa ba saboda mahimmancin riƙo da ita. Yace wa iyyakum wa muhdathatil umur, na hane ku, na tsoron muku wato fararrun al'amari ko ƙirƙiran wani abu a cikin wannan addinin. Yace fa inna kulla bid'atin dalala, domin dukkan wata bid'a bata ce. Lalle wannan kulla nan da Annabi ya amfani da ita babu wata wato keɓancewa, duk wata bid'a bata ce. Mafi yawa daga cikin malaman mu hatta Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu, idan ka duba wato Tabsiratul Anam, lalle Shehu ya tabbatar da cewa wannan fa kullan nan kulliya ce, babu magana wata juz'iyya. Da haka a nan mun yi musharaka daga dukkan wasu salafawan da suke cewa a'a akwai masu ganin juz'iyya ce ko kulliya ce, to tabbas Shehu ma ya tafi akan wannan kulliya ce. Da haka bid'an nan Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da mu, wajibi ne mu guje ta, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya gaya mana. To sannan dangane da fahimtar malamai, domin an ce ala fahamu salafus salih, ko ba haka suke cewa ba? To don haka kar wani ya ce ai wannan ko fahimtar mu ce ko fassarar mu ce. Wannan gashi littafi ne, kamar Alqur'ani yadda yake da nasikh wal mansukh, haka shi ma nasikhul hadith wa mansukhuhu. Yawa wani ayan yana goge wani ayan ko, to haka shi ma wani hadisin yana goge wani hadisin. Haka insha Allahu. Wallahi Malam Muhammad, wajen nan gaba ɗaya ma ne kawai nake babu daɗin wannan ne kan wani abu ne ya ɗora waya ɗin ma sai a hankali, can ɗin ya fi permanent, amma kuma matsalar network. To da haka za mu ji bayanin malamai yadda suka yi ta'arifin bid'a ɗin. Daga ciki akwai wato Sheikhul Islam Ahmad bin Taymiyyah al-Harrani, akwai Muhammad bin Salih al-Uthaymin, akwai Abdulaziz bin Abdullah bin Abdulaziz bin Baz, sannan akwai Nasir Sa'adi, daga cikinsa akwai Bin Fauzan. Duka wa'innan malamai ne wanda ra'asul jarima ne a cikin wato salafiyanci, domin kusan su ne ma salafiyancin. Da haka sun kawo bayanin su akan fahimtar su da wancan hadisan na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma yadda wato ainihin bid'a din take. Suka ce albid'a, ita wannan kalima ta wato albid'a ma'arufa ce. Suka ce hiya al-fi'latul mukhalifatu lis-sunna, aiki ne wanda ya saba wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. An ji fa abin da suka ce a taƙaice. Suka ce albid'a, abin da ake nufi da bid'a, hiya al-fi'latul mukhalifatu lis-sunna, aiki ne wanda ya saba wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da haka ana kiransa da wannan bid'a. Duk wani aiki wanda ya saba wa koyarwar manzon Allah a cikin addini, da haka bid'a ne. Sannan daga cikin su Ibn Fawzan sai ƙara cewa wa hiya al-umurul muhdatha, wato fararren abu ne, al'amari ne wanda da babu shi a zamanin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan sai ya ce alladhi lam yakun alaihi sahaba wattabi'una, wanda sahabbai ba su tafi a kansa ba, mabiyan sahabbai tabi'ai su ma ba su tafi a kansa ba. Wa lam yakun min maqtadahu dalili shar'i, kuma babu wani dalili na shari'a da ya nuna wannan abin wato aiki ne na addini, za a samu lada a cikinsa. To in ka fahimci wannan gaba ɗaya, ana nuna cewa wancan hadisin fa da aka kawo na Aisha, man ahdatha fi amrina hadha, a cikin arba'una hadisi, hadisi na 5, sannan da wancan hadisi da muka kawo na cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 2697, duka hadisan wa'innan malaman suna tabbatar da cewa yadda muka fahimci wannan karatun haka ne. Domin muna istidlali ne da abin da mutum ya imani da shi, ba za mu kawo maganganun sufaye ba a matsayin za mu yi wa wahabiyawa raddi akan bid'o'insu da suke yi, alhalin kuma su ne 'yan bid'a suna jifan wasu da bid'a. Kuma wannan karatu da muke faɗa mun karanta shi ne a wajen wato malaman wahabiyawan, wanda in ta bayu ga haka a wani karatun namu na gaba in an buƙata za mu ambato malaman namu wanda mun yi karatu a gabansu, domin me duniya ce take jin mu kuma mun san a ina muke magana. Da haka kar wani ya ce ko ba mu fahimta ba ko ba haka yake ba. Idan mun faɗa mutum ya shigo kuma sai shi ya mana bayanin to ya karatun yake. Mu ga fahimtar da muka kawo ta wa'innan malaman, wanda zaka samu wannan idan ka duba littafi da ake ce masa wato Fatawi wa Ahkamul Mar'atul Muslima. Littafi ne wanda wa'innan malaman Maktabati Safa ita ta buga shi. Zaka same shi a wato shafi na 90 insha Allah. Bari ma in ɗauko littafin. Ko za mu istidlali da maganganunsa a cikin tafsirinsa. Sai shi ma ya ƙara cewa albid'a, an tambaye shi menene bid'a, an tambaye shi menene bid'a, sai ya ce albid'a, sai ya ce hiya ibtida fi din, wato shine ƙirƙiran wani abu a cikin addini. Sai ya ce fa inna dina, domin cewa shi addini huwa ma ja'a bihi nabi sallallahu alaihi wa sallama, shine abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi fil kitabi was sunna, daga Alqur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ingatattu. Sai ya ce wa ma dallat alaihi Adillatul kitab wa sunna, da kuma abinda wato ko yayi nuni a gare shi na daga cikin Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce fa huwa min ad-dini, to wannan abun addini ne kuma yana daga cikin addini. Wa ma khalafa dhalika fa huwa al-bid'a, amma duk abin da ya saba wa wannan abun da bai zo a cikin Alqur'ani ko hadisi ba, sai ce bid'a ne. Dalilin da yasa muke so a fahimta cewa abu ne sananne muke kawo shi, amma ina so ne sauran al'umma su fahimta. Ba za ka fara gina zance ba sai ka tabbatar da abin. Ita bid'an nan, kamar yadda malamai daga bakin Wahabiyawa suka ce, eh lallai fa bid'an nan shine kirkiran abu addini. To za kuma mu zo mu bayyana cewa ga fa bid'o'in abin da kuke mana tuhuman ku, sai ku shigo ku kare cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma fa gashi kar ku manta, Nasiru Sa'adi yake cewa, sai ya ce duk abin wa ma khalafa zalika fa huwa al-bid'a, duk abin da ya saba wa abin da bai zo cikin Alqur'ani ko hadisi ba, to wannan abin bid'a ne, ko waye ya aikata ko kuma menene girman abin aka aikata shi. Da haka insha Allah za mu bujiro da wa'annan abubuwan da muke tuhumar wato Wahabiyawa, su ne rikakkun yan bid'a. Yawa insha Allah kuma yanzu za mu matsa magana ta gaba. Yawa za mu matsa magana ta gaba. Wannan gashi littafi na aka ce Kashful Talbis wal Kadhibi as-Sufiyya. Wannan wato wani malami ne wanda ake ce masa Abi Abdurrahman. Wannan Abi Abdurrahman Yahya bin Ali al-Hujuri, shi wannan malami ne wanda ya rubuta wannan littafi Kashfu Talbis wal Kadhibi fi Qawl Sufiyya. Yace la yujad shirk fi jaziratil Arab. Wannan gashi za a samu a an ga littafin ko? Shi ma malami ne da yawa wato sufaye raddi, malami ne da yawa sufaye raddi. To amma ɗaya a ji raddin da ya, duk da akwai soke-soke da yake yi, amma akwai insafi a cikin maganganunsa, ya nuna cewa akwai ilimi, ba irin raddin da wasu daga cikin malaman sufaye musamman a wannan zamani, ko in ce ɗalibai na salafiya a wannan lokacin suke yi ba, wanda hakan gaskiya ba daidai ba ne, ana taɓa mutuncin juna da sauransu, da kuma ababen da ba haka ba ne manhaji na koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ya kawo a cikin wato shafi na 26 a wannan littafi da muka ambata, gashi an gan shi. Ya nakalto maganganu na su Imamu Shafi'i, ya nakalto maganganu na su Imamu Hanbal, ya nakalto magana ta Imamu wato Malik. To da haka ya kawo maganganun su akan cewa eh babu laifi akan iya yin raddi wa kowanne irin mutum, matuƙar wannan abu da ya zo da shi ya saba wa Alƙur'ani ko hadisi, sharaɗin kenan. Da haka sai yake cewa fa Shafi'i, Imamu Shafi'i yake cewa rahimahullah, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, ya qul, yana cewa idza qultu qawlan yukhalifu hadith rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, idan ya faɗi wata magana wadda ta saba wa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ce fa'lamu, ya ce anna aqli qad dhahaba. To ku sani cewa fa lalle shi a wannan abun wato kar a ɗauki maganarsa, cewa shi a wannan ɓangaren in dai kawo abin da ya saba wa wato manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to kar a ɗauki maganarsa, sai a wato ƙaddara shi akan cewa kubcewa ce ta wato ɗan adam da akan iya samun shi da gazawa ta kowane ɓangare, annabi shine cikakke. Sannan sai ya ƙara cewa wa yaqul idza qultu qawlan khalifa hadith rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa'lamu anni raji'un anhu fi hayati wa ba'da mauti. Sai ya ce tabbas idan ya kawo maganar da ya saba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ku sani cewa a shirye yake da ya koma wa wannan abun, cewa cikin tsawon rayuwarsa har zuwa ko bayan mutuwansa yana kan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce wal Imamu Maliku aidan qala, ya ce Imamu Maliku ma ya ƙara cewa kullun yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu, ya ce babu wani wanda ba a iya karɓan maganarsa kuma ba a iya ajiye ta a gefe in ta saba. Sai ya ce illa rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa fi riwaya, a cikin kuma wata riwayan aka ce illa sahibu hadha al-qabr, sai dai wato ma'abocin wannan kabari. Sai ya ce wa ashara ila qabrin Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, sai ya nuni zuwa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa Abu Hanifa yaqul, Abu Hanifa kuma yake cewa la yahillu li ahadin an ya'khudha aw yaqula an yaqula anna ma lam ya'lam min aina akhadna. Baya halatta ga wani ya riki wata magana ko ya faɗi wata magana ko ya riki wata magana daga gare mu, mutuƙar bai san cewa daga ina muka samo wannan maganar ba. Ya'ani yana so ya nuna ma cewa daga inda su ma masajir ɗin nasu abin da suke wato riƙa na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani, to dole ne ya kasance wato daga wannan maɓuɓɓugar suka samo shi. In an fahimta gaba da abin da muke so mu taƙaita, ana so a gane cewa dole mahangar mu shine hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine Alƙur'ani. Dole wannan abin ya kasance a tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu. To da haka insha Allah a nan mun kawo magana ce saboda akwai insafi a ciki, duk da ya tattaɓa wato sufaye sosai, ya faɗi abubuwa, amma zaka ji yana cewa wa ba'du sufi la yusalluna kaza wa kaza. Zaka ji ce wasu daga cikin sufaye ba sa yin sallah, suna shirka, suna kaza, wasu yake cewa. Amma yanzu a zamanin da muke ciki sai ka ga mutum ya fito kawai ya ce gaba ɗaya 'yan ɗariƙa mushrikai ne, arna ne. Irin waɗannan maganganu ba ƙaramin tashin hankali suke haifarwa ba, kuma ba manhaji ba ne na koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Da haka dole ne dukkan wanda yake da awashi ahli sunna ne, to dole ne ya hau kan manhaji irin na koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda za mu kawo yanzu yaya manhajin ahli sunna yake, kuma su wane ne ahli sunna. Saboda mun riga mun ce su wahabiyawa ko ƴan izala ba su in dai a haka suke tafiya to ba ahli sunna ba ne. Dalili kuwa akwai littafi na Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz wanda ya rubuta littafin da ake cewa Bayanu Aqidatu Ahli Sunna wal Jama'a. Bayani littafi ne bayani akan aqida ta ahli sunna wal jama'a. Yayi mana bayani su wane ne ahli sunna. Tabbas yayi mana bayani ya ce su wane ne ahli sunna. Da haka yanzu yanzu za mu yi bayani akan su wane ne ahli sunna. Duka a fahimci wani abu, muna kawo maganganu ne akan wato salafawa, malaman salafawa da fahimtar su da bayanin su akan su wane ne ahlus sunna. Sai yake cewa inna jami'a ma yaqulu ahlus sunna wal jama'a kulluhum mawzunan bil kitabi was sunna wal ijma'. Duk wanda kaji ana ce musu ahlus sunna su ne mutanen da suna wato auna abu da alƙur'ani da hadisi. Duk abin da ya kasance suna auna shi da alƙur'ani da hadisi, ko a wanne irin ta'ifa yake, ko a wanne waje yake, matuƙar zai abu yana auna shi da alƙur'ani da hadisi wal ijma' da kuma wato ijma'i. Sai yake cewa to fadinullah mabniyun. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, muna ji kamala, ci gaba.
Na'am. Sai yake cewa fadinullah, lalle addinin Allah mabniyun ala hadhihi al-usul thalatha, an gina addinin Allah akan waɗannan usulai ne guda uku ko ginshiƙai guda uku. Ala kitabillah, akan littafin Allah alquran shine alqur'ani, wa ala sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, da kuma sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wa ala ijma'i salaful umma, da kuma wato ko ijma'i na magabata na ƙwarai. Sai ya ce wa ahlus sunna wal jama'a, Ahlus sunna wal jama'a ga fa sufa sai na faɗa, humul mustaqimuna ala dinillah wa rasulihi sallallahu alaihi wa sallama, sune waɗanda suka tsaya akan koyarwar Allah da koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Humut tabi'una lil haqq, sune waɗanda masu bin gaskiya, ba ruwansu da wane ne ya faɗa, za su kalli me aka faɗa ne. Fanzurul qa'il wala min qa'il, ka kalli abin da aka faɗa. Fanzurul qawl wala min qa'il, ka kalli abin da aka faɗa, kar ka kalli waye ya faɗa, ko da kuna da saɓanin fahimta da shi. To da haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama, lokaci da muke ciki, wani zai ce kai wani ne Ahlus sunna, kai ba Ahlus sunna ba ne, ni Ahlus sunna ne, kai ba Ahlus sunna ba, waye ba sunna ba? Kuma yin iddi'ai ka ce ma kai Ahlus sunna ne, bid'a ne wannan. Yaya manzo Allah ya da'awarsa? Shin da ƙarfi da faɗa da zagi ake fahimtar da al'umma su shiga addini? Lala. To mu duba shafi na 6 a cikin wannan littafi, Bayanu Aqidatu Ahli Sunna wal Jama'a, wanda wato Fadilatu Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz ya wato wallafa shi a shafi na 6. Allah da aka duba, da'awatun nabi sallallahu alaihi wa sallama ila ibadatillah, kiran manzon Allah da da'awar manzon Allah zuwa ga bayin Allah. Hadhihi al-ibada, to kaga cewa da'awa ma ibada ce, ya kamata mu kiyaye mu sanya za mu dinga yin ta, domin dole sai mun kalli kaifiya, kamar yadda zaka ji mafi yawa Wahabiya suna maganar kaifiya, kaifiya, an saba manzon Allah a kaifiya, abin da su fa suke zuwa da shi. To da haka gashi kaifiya da manzon Allah ya da'awa, ya ce hadhihi al-ibada, kaga an kira ta da ibada a nan wajejen, allati khalaqa al-ibada laha qad amaru biha, lalle Allah ya halicci mutane ne saboda bauta masa, qad amaru biha, kuma Allah ya umarne da ita wannan bautar, wa bayyanat lahum fi kitabillah, an bayyana hakan a cikin littafin Allah alqur'ani, wa fi sunnati rasulihi alaihi salatu wa salam, a cikin kuma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa ba'atha Allahu biha ar-rusula jami'an, Allah ya aiko annabawa gaba ɗaya, min Nuhin ila Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, tun daga kan Annabi Nuhu, falabitha fihim alfa sanatin illa kamsina ama. Allah ya mana bayani a can, ya ce mana yayi ta da'awa shekara 50,000. To tun daga kansa aka turo wato manzo har zuwa farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya ci gaba da cewa, Ibn Baz ya ci gaba da cewa, faqad ba'athahu Allah, Allah haƙiƙa ya aiko shi, yad'u an-nasa ila ibadatillah, domin ya kira zuwa ga bautan Allah, wa tauhidihi, da kaɗai ta Allah, wal ikhlasu la, da kuma tsarkake Allah daga dukkan wata tawaya. Wa makatha fi Makka, Annabi ya zauna a garin Makka 10 sana, tsawon shekara 10, yad'u an-nasa ila tauhidillah, yana kiran mutane zuwa bautawa Allah, wa ta'atillah, da kuma yi wa Allah biyayya. Ya amuruhum an ya'budu Allah, yana umarnin su da su bautawa Allah wahada, shi kadai. Abinda Annabi ya dinga yi kenan. Sai ya ce wa an yakhla'u ibada ma siwahu, da su nisanci bautawa wani Allah, min al-asnam, na daga
Jama'a ku yi muna hankuri, za mu dawo da malam insha Allah. Allah ya sa mu samu malam insha Allah. Insha Allah shi mun gama karatun lafiya. Malam, kana jin mu? Ina ga malam ya kamata mu buga masa to.
Na'am. Malam Muhammad, yanzu ana jina?
Na muna jin ka, malam.
Wa alaikum assalam. Ana jina yanzu?
Eh, ina jin ka yanzu Malam Muhammad, waya ce wallahi ta faɗo na gaya ma akan wani abu na ɗora ta.
To ba matsala, yanzu duniya na sauraron ka, bari mu duba ko dai yayi daidai.
Malam Muhammad.
Na'am, ka ci gaba malam, duniya na sauraron ka.
Yawwa. Na ce ma waya ce da na ɗora ta wajen sai a nan ɗin shine dai fa mana ɗora su kan abun faɗuwa suke ba wa ma yanzu ai ya ɗaya nan. Okay, bye bye. Na'am, Annabi sallallahu alaihi wa sallama haka ya dinga kira mutane zuwa bautan Allah da su nisanci bauta wa dukkan wani abu wanda ba Allah ba ko annabawa ne wa ghairi zalika da makamantan waɗannan ababai da annabi ya ambata. Fakana yaqul, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa ya qaum, ya ku mutane, qulu la ilaha illallah tuflihun. Ku ce kiri da zaka ga ko zakirai suna yi, to wannan kaiwa illallah domin matsayinta hatta Annabi Musa sai da ya mamaki. To kaga aran ma zakirai suna da dalilan yin zikiri, domin gashi annabi yana cewa mutane ku ce.
Amin amin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana kira ne da harshe mai taushi, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya labarta mana a cikin suratul Taha, yake wa Annabi Musa da Annabi Haruna magana, faqula lahum qawlan layyinan la'allahum yatadhakkaru aw yakhsha. In za ku yi mishi magana, Fir'auna da'awar ilahiyya ya ce shi Allah ne, amma Allah ya ce musu ku yi mishi faqula lahu qawlan layyina. Kawai mutum yake ganin yana girmamawa, to ba shakka komai girman gaske da ka zo da ita ba zai anshe ta ba. Domin wannan ba za mu ce musu ba ni da itiƙadin cewa ƴan izala wato da salafawa cewa khawarij ne, ba ni da itiƙadi akan haka. Na ɗauke su masu kurakurai kuma na ɗauke su a matsayin ƴan bid'a. Amma wannan manhajin da suka ɗauka na da'awa, da'awa ce ta khawarij. Khawarij su suke da irin waɗannan ɗabi'u, saboda ba burinsu mutum ya fahimci addini ba, koran shi suke daga addini. Mutum ɗaya ya sami shiriya ta sanadiyyarka shi ya fi alkhairi sama da ka kori mutum 1000 daga addinin musulunci. Don haka dole ne mu kalli cewa sun saɓa wa manhajin Ahlus sunna wal jama'a, da haka ba Ahlus sunna ba ne su. Gashi mun karanta a cikin bayanin aqidatu Ahlus sunna wal jama'a daga bakin Bin Baz, ya ga mana ga da aqida Ahlus sunna take tun daga da'awarsu da kuma wato koye da suka fahimci mecece kalmar bid'a. Da haka yanzu ƙalubalen da ya rage za mu jefa musu akan abubuwan da suka wato cakuɗantu da shi na bid'a, kuma amma suke take nasu su hango na wani. Ba burin mu a ce in ka ce mun taka kashi ba, mu ma mu ce ka taka ba, a'a, muna so ne a tsaya da insafi, domin Allah Maɗaukakin sarki ya tabbata mana a cikin Alƙur'ani yake cewa wa idza qultum fa'adilu walau kana za qurba. Ya zama wajibi akan dukan wani musulmi in zai yi magana ko zai zance ya adalci. Adalcin nan shine abu mafi alkhairi ga dukkan wani wanda yake so ya gama da duniya lafiya. To amma yanzu in aka samu wani sufi da ko wanda yake da awashi ma sufi ne, ko yana cikin sufaye ko yana tare da sufaye, ya zo ya aikata wani laifi, to sai su mai da shi ya zama umum. Wannan kuskure ne, ba haka annabi yake da'awarsa ba. Wanda ya laifi, Allah ya ce me? Wala taziru waziratu wizra ukhra. Laifin wani baya taɓa shafan wani. Yanzu mutum duk mai adalci da hankali bai kamata ya zo ya kalli wahabiya ya ce musu dukkaninsu kaza ba. Kuskure ne. Dole ne akwai ɓata gari, akwai kuma nagari. Da haka kuskuren da mafi yawa suka fi da raba kan al'umma, to lalle wannan manhaji ne na wato khawarij, kuma shine wanda suke kai alhalin suna ganin cewa su ahli sunna ne, amma kuma sun saba wa sunna. Tun daga shi yanzu Bin Baz ya mana bayani. Sannan bid'a ta farko da muke kalubalantar 'yan izala ko wahabiya wanda za su hau su zo su kare mana ita. Na farko, Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi, annabi ya ba mu labari akan cewa iqra'ul qur'ana i'malu bihi wa la ta'kulu bihi. Ku karanta alƙur'ani, ku yi aiki da shi, kada ku ci da alƙur'ani. To amma a yanzu a wannan lokacin da muke, kar wani ya fito ya ce ai shi ana magana akan yisa ne wannan shimfiɗa. Alƙur'ani addini ne, ana addini da shi, ana samun lada da shi, yana cikin addini domin shi ne ginshiƙin addini, shi ne ya ba mu labarin komai da komai na addini. Don haka Annabi ma, saboda in tabbatar muku da cewa addini ne a cikin addini ne, ibada ne Alqur'ani. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta harafi ɗaya yana da lada 10. Sai Annabi ya ƙara mayyaze mana, ya mana bayani, ya ce wala aqulu alif lam mim harfun, a'a, ba ina nufin fa alif lam mim harafi ba ne. Sai ya ce alifun harfun, alif harafi ne, lamun harfun, lamun ma harafi ne, mimun harfun, mimun ma harafi ne. In ka ce alif lam mim kana da lada 30. To sai ka lissafa aya 6286 na Alƙur'ani. Idan ka biya su, ka lissafa goma goma, ka lissafa iya wannan ladan da zaka samu, banda wanda Allah shi ya ga dama kuma zai baka in ka sa ikhlasi a ciki. To don haka ina tabbatar da cewa Qur'ani yana cikin addini kuma ibada ce wadda dole sai mun kalli kaifiyar ya manzon Allah yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana gashi nan: iqra'ul qur'ana i'malu bihi wa la ta'kulu bihi. Ku karanta Alqur'ani, ku yi aiki da shi, kada ku ci da Alqur'ani. To amma yanzu babu waɗanda suka mai da wannan abun business. Duk shekara a sami yarinya a sa ta ta haddace wani ba'azi na daga cikin Alqur'ani ko wata aya ko sumuni mai ƙira'a, a zaɓi yarinya ta ta bibiya, ta je tana sauraron ruwaya ko kuma ta wani malami har ta samu ta haddace, ko a koya mata wani ɗan waje na Larabci ta zo ta iya, a sa ta ranar taro ita za ta yi wato gabatar da makarantar, ta nuna cewa ga yadda makarantar take da karatu. Wanda suke karɓar kuɗin yara duk shekara a sauke yara, wannan abun da sunan cewa wai addini ne kuma lada ake so a samu. To Alƙur'ani ba don haka Allah ya saukar da shi ba. Gashi na Annabi ya ga mana saboda me? A karanta shi kuma a aiki da shi. Don haka wannan babu wani nassi sarihi da ya fito Annabi ya tabbatar da cewa ga wani sahabbai sun zo sun haɗa wato irin wannan walima. Asar ne ake kawo na Sayyidina Umar kuma bai inganta ba. Babu wani wanda zai zo, in kuma akwai wani ya zo ya tabbatar mana da shi. Don haka a ce wai Annabi Sayyidina Umar ya haddace hizifi 5 ya yi walima, wannan asar bai tabbata ba, kwata kwata bai tabbata ba. Don haka in kuma wani yana ganin zai tabbatar da shi, ya zo ya tabbatar da shi. Sannan ga abin da shi Annabi ya ce akan Alƙur'ani. Amma yanzu sun mai da shi business, duk wata, duk shekara ana yin wannan, ya zama ɗabi'a. Sannan mu ƙara ɗaukan tafsiri na Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana tadabburin Alƙur'ani a Ramadan, shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. To Alƙur'ani na watan Ramadan aka sauka da shi hudan linnas, ya zama shiriya ga mutane. Ana tadabburin ayoyin Alƙur'ani, amma Annabi ba a ja yana bayani. Kar ka ce a ai su Larabawa ne, ba sai an musu bayani ba. A'a, muna kallon kaifiyar ya manzon Allah ya addini. To dole mu ma a nan waje dan kar dan kana yi ka sa son rai. A'a, ka kalli cewa shin annabin yayi ko bai ba, idan bai ba me matsayinsa. Sannan dabt na Alqur'ani, yaushe aka fara, yaushe aka dabtin Alqur'ani? Bai tabbata ba a cikin zamanin Annabi ba, bai tabbata a cikin zamanin sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sannan bai tabbata cikin tabi'ai ba. Kuma har yau har gobe da shi ake karantawa a hannunmu. To da haka akwai ababen da dole ne a addini sai mun kalle su mun ba su uzuri. Sannan kuma akwai ababen da in muka kore su gaba ɗaya za mu yi ƙoƙarin rushe addini ne da sunan muna son mu tsaye da sunna. Za ka gani da dama yau za ka samu mabiya ko masu sauraro, mutum zai zo sai an ɗora shi akan hanya mai kyau ya fahimta, sai ka samu wani ya fito ya ce kawai wannan ƙarya yake yi, abin da ya kawo jahili ne. Wannan kalman wallahi tallahi kalma ce wadda tana daga cikin kalmar da ta dinga raba al'umma, ta sanya wato waɗansu daga cikin mabiya suka ruɗe, kuma labudda an yus'al yawmal qiyama. Duk wanda yake da irin wannan ɗabi'a ta jahiltar da mutane, ka zo ka istidlali da maganganu na ilimi da hadisai saboda ka saba fahimtar sa, sai ya ce ma jahili. To idan saɓani, mu mun yarda da saɓani tun daga kan mazahib. Sannan Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu ya saba Maulana Shehu Ahmad Tijani a cikin masallacinsa, ya zo yayi kabudu daga dama daga cikin mabiya suka tambaye sa, Shehu akan me Maulana Shehu Ahmad Tijani yana sadili yana sakin hannunsa, amma kai kuma ka riƙe hannunka? Yace ya fi tasirantuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya fi tasirantuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan komai, sunnar Manzon Allah. Da haka Shehu Ahlus sunna ne kuma sunna ya koyar, ya koyar da al'umma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To amma sai gani wasu za su take wato abin da yake na inganci daga cikin littattafan waliyai bayan Allah, sai su ɗauko inda su suke tunanin kuskure ne, wanda kuma ba a wato yankewa littafi hukunci da bangonsa. Ko da ka karanta littafi min ghilafin ila ghilaf baya nuna cewa ka shiga ɗaki ka kulle kanka shine wai ka iya karatu. Kuma akwai istilahi na sufaye wanda in an kawo sai a ce ai an ce wai ba kwa fahimtar wai littattafan sufaye kaza kaza sai sufi. La, abinda muke so kullum mu fahimta, shin me yasa tun da kake baka ɗauko wani alkhairi ba ka nuna gashi wanda Shehu Ibrahim in ya sai ko wanda Shehu Ahmadu Tijani yayi? A'a, sai dai kawai iya wannan abin da kai kake tunani kuskure ne shi kake ɗaukowa ka bayyana. Menene natijar ka? Ba ka da wani abu da za ka samu, domin su dai sun gama nasu sun tafi tsakaninsu da Ubangiji. Mu a ni a itikadin da nake, ba na ganin Shehu Ibrahim Inyass ma'asumi ne, ba na ganin Shehu Ahmadu Tijani ma'asumi ne. Labudda duk wani ɗan adam zai iya kuskure. Amma a yau aka ce gashi za ku zo ku soki Shehu Ahmadu Tijani, za mu zo mu soki Ibn Taymiyyah. Wannan mun mai da addinin siyasa, mun mai da shi rikici, ba za a fahimci menene addinin Allah ba. Don haka bid'ar da ke ƙarƙashin ku, ku fara kore ta. Sannan ɓangaren aƙida ma zero over zero ne. Wancan ya ce bayanin aqidatu Ahlus sunna wal jama'a. Daga cikin aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, hoto sun yadda haramun ne, domin ga ƙauli sarihi in aka duba cikin Sahihul Bukhari hadisi na 5950, insha Allah za a samu wannan hadisin. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar da cewa hoto haramun ne, hoto haramun ne. Amma yanzu za a gani ɗan izala ya makale ya ciro selfie wajen pre-wedding. Za a gani ga ɗan izala ne yana da awar sunna, amma ya riƙe 'yar mutane wanda haramun ne kafin aure, kuma an zo an musu hoto. Duk muna da su manyan malamai, sai mu fassa su duniya ta gani. Da haka wannan sai ka fara tsarkake kanka. Shi ahli sunna gashi ne yadda Bulbaz ya ba da, sai ka kasance mai bin Alƙur'ani da hadisi ka zama ahli sunna. Ba kira ba ne a baki, a'a, aiki ne, faɗi da aiki. In ka zama ahli sunna kana so a fahimci sunna, to ɗabi'unka su zama sunna. Idan ka zama ahli sunna kana so a gane sunna kake bi, a baka amana. Da dama in aka ba su amana, ba su da amana, amma suna kiran kansu ahli sunna. Ahli sunna yana da amana. In har kana so gane ahli sunna, da Allah ka bashi amanar kuɗi, a nan zaka gane cewa ahli sunna ne ko ba ahli sunna ba. Amma ka fito ka ce wai kai ahli sunna ne, wani dan bid'a ne, wane ne kai ya baka wannan shaida cewa kai ahli sunna ne? Waye kai ya ce ma wannan shi dan bid'a ne? To da haka ga malaman wahabiyawan nan sun tabbatar da ga yadda ahli sunna yake, ka'inan man kana, ko a wacce ta'ifa yake, in ma daga tsariƙa ya fito ko daga ina ya fito, in dai ya kasance na bin Qur'ani da hadisi, ahli sunna ne, yana aiki da shi da faɗi kuma. Amma batun ka zo ka ce ka keɓance wasu mutane ka ce su sune ahli sunna, sai ka zo ka ƙirƙiri kuma ƙungiyar izala, wanda kai ka sani ba ɗariƙa ba sa'ar ma wai izala ba ce a shekaru. To amma duka dai tunda ka ce ƙirƙirar su aka ko wani ƙirƙira aka yi, sai mu auna akwai waɗanda duk ga sunan yayan mu ne ko da wayansu aka ƙirƙiri izala. To tunda kwan an ƙirƙire ta, kai kanka ka san cewa tana kira ne zuwa kan addini, a cikin addini take. Kuma wancan hadisin da annabi ya ce wasa taftariqu hadhihi al-umma ila 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. To don haka annabi sahabbai sun tambaye shi sun ce wace firka ce najiya? Sai ce waɗanda suka kasance akan misalin abin da ni nake kai da kuma sahabbaina, daga ruku'un su, sujadan su, ma'ana suna koyon sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna karanta sallah kamar su sifati salatu nabi sallallahu alaihi wasallama. Domin me annabi ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku sallah kamar yadda kuka ina yi. To duk wanda yake ƙoƙarin koyi da manzon Allah, annabi ya ce yana cikin firqa najiya. Bai ce izala ba, bai ce dariƙa ba, bai ce shi'a ba, da duk sauran wasu wato ƙungiyoyi ko kuma mazhabobi na addini, babu wanda annabi ya faɗa. Ya ba mu kawai area cewa duk wanda ya kasance akan abin da nake kai da sahabbaina. Amma menene, kai kanka ka san sahabbai ba su yi wannan abin da kake ba, ba su zo sun haɗa yaran mutane sun haɗa su wai za su sauke su ba, sun yi karatu alƙur'ani. Sannan walima ko ta suna ko wani abu da kake cewa ka ruguje taron suna, amma ka zo kana yin walima, kai kanka ka san a gidan manzon Allah aka fara haihuwa, a gidan Umar aka fara haihuwa, duk waɗannan sahabban an riga yin haihuwa a gidanka, a gidansu kafin kai, me yasa su ba su yi ba? Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tashi sai ya ce mana to ya umarce mu da bin sunnarsa da sunnar halifofinsa shiryayyu. Duka wa'innan ka tabbata wa'innan ababen da na zano, ka tabbatar min da ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah ko tabi'ai ma da yayi wa'innan abubuwan. Sai ka fara kore su cewa kai ba bid'a kake ba. In ko ya tabbata bid'a kake yi, to yanzu sai ga mana waye Ahlus sunna. Tunda ka ce mana yan bid'a, saboda mas'alar ka da mu bata fita irin maulidi ba, ko irin su ne dai, musamman irin wannan lokacin da ake ta zagi, ake ta maganganu. To duk irin waɗannan bidiyoyin kuma akwai su gasa ƙarƙashin ku, wanda akwai su da dama a wasu zamayen namu za mu bujiro da su. Sannan taswir ɗinta da na magana akan hoto, bayan wancan hadisin da na kawo na 5950 a cikin Bukhari, to akwai fahimta irin fahimtar da na yi ma wannan hadisin. Kar wani ya zo ya ce mana akwai ai sura fotografiya, kamar yadda Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya kawo a fatawa nashi. To a'a, ka fahimci wani abu, da wancan na gunki ɗin da kake magana, da na zane, da na kyamara ɗin, dukkaninsu umum ne, wanda in mun koma magana a cikin littafin Kitabut Tauhid, duk wani ɗan izala da ya fara kafirta mutane da mushrikantar da su a wannan littafin ya fara. To mu koma Muhammad bin Abdul Wahhab, wanda ake ce musu Wahabiyya ɗin ta sunansa, mu tafi shafi na 151, ya kawo babi yake cewa wannan babin ya buɗe masa suna akan babin wato azaba ga masu yin hoto, ko babin tsananta azaba, ko abin da ya zo daga wato tsananta azaba ga masu yin hoto. Yau kuma kai ka san ƴan izala ba ku isa ku kore kanku hotunan da kuke ba, ba na lalura ba ne. Ko kwaskwarima da Muhammad bin Salih Al-Uthaymin yayi magana akan irin su bitaqa, kamar ID card za a yi ko za ka je hajji ko waye, shi ma sai an rufe ido, sai an rufe ido da sauran irin waɗannan darurat. In ba lalura ba, ba a yi. Amma yanzu a gani ko malami ya je wannan ziyara su yi hoto, wannan haramun ne, domin ƙauli na umum, al-musawwirun umum ne wannan, ba magana wani aka samu waye ya raba. Shi ma Muhammad bin Salih Al-Uthaymin din da ya raba shi ma dan bid'a ne, domin annabi bai raba ba. Kuma gashi Muhammad bin Abdul Wahhab mai Kitabut Tauhid, a Kitabut Tauhid nashi gashi mun kawo safha na 151, ka duba za ga babu ma ja'a fil musawwiri, akan babi da zo akan wato masu yin foto, hoto haramun ne. Kaga wannan babi ne na aqida. Annabi ya ce ana tsananta azaba ga masu yin foto, annabi ya hana, annabi ya hana, kuma ku kun yi, kuma kun ce ahli sunna ne, kun ce wasu yan bid'a. Wahayi aka yi muku? Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata mu zama masu adalci. Yau aka ce za mu fito mu zage ku, ko ku fito ku zagi abin da muke, ko arna Allah ta kada ku zagi abin bautar su. In kun zagi abin bautar su, su ma za su zagi abin bautan ku, wato Allah na gaskiya. Da haka ni yanzu zan takaita karatu ne a nan, saboda akwai wato karatuttukan da za su zo da abubuwan da za mu bujuro da su. Mun yi kamar share fage ne. Idan ya kasance sun zo su ba mu amsa. Sannan ina da wani sharaɗi, ina da wani sharaɗi. Ni ma shabab ne, ni ma ina cikin matasa. In ka zo min da wauta, to zan ma sama da taka. Akan maudu'i nake so mu tsaya. ‘Yan izala da wahabiyawa su ne ‘yan bid'a, sufaye su ne ahlus sunna. Domin mu gashi Maulanmu Shehu Ibrahim Inyass ya saba Maulana Shehu Ahmadu Tijani, saboda shi Maulana Shehu Ahmadu Tijani ya fi tasirantuwa da Malikiya. Maulana Shehu Ibrahim Inyass ahlus sunna, ahlus sunna ne na gaske, domin yana cewa a cikin harful fa, yana cewa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani fa innani khalifa Tijani mauhibatun min Ahmad Adnani. Sannan yake cewa fa in tas'aluni an habibi wa sayyidi fa taha habibullahi mal ghairi ma wama fa waqti wa sa'ati saraftu li dhikri. Shehu Ibrahim ya ce inda za a tambaye shi waye masoyinsa, abin ƙaunarsa, zai ce wallahi manzon Allah ne, kuma babu soyayyar wani a cikin zuciyar Shehu Ibrahim Inyass. To mutum ya fito ya faɗi wannan abun, ku kuma kun zo kuna masa iltizami da wasu abubuwa. Umirna an nahkumu bizawahir wallahu yatawalla sara'ir. An umarce mu ne mu amfani da zahiri. Hal talaka Allah shay'an min al-ghaib? Shin Allah ya sanar da kai wani gaibu ne? Sai ka ce wai zuciyar mutum akwai munafunci, ba haka yake nufi ba, yayi kaza yayi kaza, wanda wannan abun kuskure ne. Da haka ku zo ku kare wancan pre-wedding da kuke yan izala. Muna da fotunan malaman ku, muna da fotunan ku, kuna riƙe mata, kuna yin fotuna kafin ai aure. Sannan kun zo kuna haɗa yara ku yi musabakan alƙur'ani, za ku ce ana koyar da yara karsashi. Waye sa ka? Addini ba a yin sa kamar yadda muka ji daga bakin Bin Baz, sai abin da Allah ya shar'anta bisa kitabu wa sunna. Ku kawo mana dalilan ku na yin waɗannan abubuwan. Idan babu, kuma ƴan bid'a ne. Yawwa, in babu, ku ƴan bid'a ne, sai kuma ku zo ku tabbatar mana da su waye ahli sunna. Wannan shine a taƙaice abin da zan yi. Sannan sharɗi zan faɗa, kar mutum ga maudu'in mu, amma kar mutum ya ji na shiga wani abu daban kuma a lababil misali, kuma sai ya ce zai taɓo min wannan abin. Ga maudu'in mu, mutum ya tsaya iya inda muka tsaya. Wannan shine abin da zan takaita, duba da yanayin mu yanzu nan, mu ma ga sha biyun dare ta yi. Da haka sai a gabatar da wannan ɗin nasu ma, mun wuce awa ɗayan, ga sha kusan da rabi insha Allahu. Da haka ka ji ƙa'ida ta, Malam Muhammad. Na san dai cewa wannan gida shine zuwa na na farko, kuma gida ne da na gamsu da adalci, domin na ga wasu programs da ake yi, kuma an ce sufaye suna tsoron zuwa wannan gidan. To wannan tsakura muka yi, share fage ce muka yi.
Akwai wato naƙadi da za mu jefa masu yawa da warware shubhar 'yan izala, sannan kuma za mu zo mu tabbatar da cewa sufaye fa su ne ahalillah. Ƙa'ida ta shine lalle lalle mu tsaya akan maudu'i. Dukan abin da ka tambaye ni daidai gwargwado zan tsaya da adalci, zan ba da amsa daidai gwargwadon abin da Allah ya hore min na sani. Abin da ban sani ba, la adari nisful ilmi, ban sani ba ma rabin ilimi ce. Amma tabbas kai ka ce wai zaka zo a'a sai ka nuna lalle gajiyawa ta, ko sai ka zo da abin da zaka zo ka haifar da hasalani, ko ka sa ka rikita zaman, ko ka zo da wani abu da ya fita daga wato ainihin maudu'in da muke magana. Zan dakatar da kai domin ni nake da waje, kuma abin da aka tambaye ni zan ba da amsa ta iya fahimta ta da kuma abin da Allah subhanahu wata'ala ya sa zan faɗa. Wannan shine a taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a muna gode malam, amma malam wannan sharadin da ka kawo mu sharadin mu ne cewa in an zo a sai kan topic, ko wane ne ya zo ya sai kan topic, in me shi na kharijil maudu'i ne ko kuwa ba shi kan topic, ba dole ni ka amsa masa ba, zaka ce ba shi kan topic ya kare, she mu je na gaba. Ba shi kan topic to shi kenan. Amma ko mu da kanmu muna hankali, muna ƙoƙari yanda za a yi a saya kan topic domin duniya su amfana. Jama'a ya kai lokacin kira, za mu ba da dama ku yi hankuri, ba kowa za mu doki kiransa ba, zan lokaci ya yi za mu dasa aya in Allah ya so ya yarda. Jama'a jama'a muna hankuri, muna gyara wayan kiran nan, ya hankuri, ayi muna hankuri. To, jama'a mun gyara phone lines mu, za mu doki kwalan farko insha Allah. Muna godiya, Allah ya saka wa malam alkhairi. Abinda aka karantar da mu wanda zai muna alkhairi Allah ya sa mu doka, wanda kuma muka gani ba zai muna alkhairi ba Allah ya ba mu ikon gane sa insha Allah.
Amin.
Nan muke dokan kwalan farko. Salamu alaikum kwala, sunanka daga na ke kiran mu?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad Rabiu ne daga ƙasar Faransa.
To Malam Rabiu, duniya na sauraron ka. Malam kana jin sa ko?
Ina jin sa wallahi, alhamdulillah.
To shikenan. Malam Rabiu, a takaita menene tambayan ka ko sokacin ka na farko?
Na'am. Wato to tsokaci na farko da farko dai ina ma malam barka da zuwa wannan gida namu na Isha FM mai albarka. Isha FM gidan hujja, hujjar ka ta ƙwace ka.
Yawwa, babu kame kame.
Eh, a malam farko farkon magana shi da yayi sallama.
Na'am.
Sai na ji ya ce musamman musamman sufaye. To shine kuma na ga malam ya zo, yawwa, kuma na ga malam ya zo ya tabbatar wai da su ne Ahlus sunna.
Haka ya fada.
To shine yanzu nake so a malam ya kawo mana hadisi akan wannan sallama da ya keɓance sufaye da ita. A lokacin manzon Allah dama akwai sufaye ne, in manzon Allah ya sallama sai ya keɓance su haka. Shine abin da nake so a malam ya kawo mana da Allah.
To
Sannan kuma tambaya ta biyu shine
A samu hankuri, samu hankuri. Daya bayan ɗaya ana magana da hujja ne, babu kame kame nan. Bari malam ya yi maka bayani shi mu je na biyu. Domin kowa na da tambaya, ba wanda zai yi fiye da biyu. Na malam, idan ka fahimce shi ko dai maimaita.
Na fahimta Malam Muhammad, na fahimce shi. Abin da nake so dan uwa Malam Rabi'u da ya kira daga ƙasan Faransa, Shin menene ma ma'anar sufi ɗin? Shi ya faɗa min menene sufi tukunna.
Malam, shi ya zo ya tambaya ni, kai maka na tambayansa.
To shi ne.
Ai Malam Muhammad, akwai tambayan da idan kai alama ce ta gazawa akan rashin sanin meye ma'anar abu yasa kai tambaya. Inda ka san ma'anar shi ma ba buƙatar tambaya.
Ya masa bayani. Na'am. Malam, ai masa bayani, in ya gamsu bai gamsu ba, an dai masa bayani.
Shine na ce ma'ana shi inda ya san meye ma'anar ma sufi ɗin, da ce da ba buƙatar ma ya tambaya menene kaza ko kuma a'a ya kaza matsayin sufi, an ce sufi kuma an ce Ahlus sunna. Shine na ce mishi ya faɗa min menene sufi, me ake nufi da sufi. A'a, ai in san cewa wai ka ma san me ake nufi da sufi ɗin, inda ka sani ne ni uzurin da nema kamar rauninka ne a wajen rashin sanin meye sufi ɗin, yasa ma ka ce na ce sufi kuma na ce Ahlus sunna.
Eh, amma Malam, babu adalci.
A zamanin manzo Allah akwai sufi ko babu?
Ai masa magana ni sufin da kake nufi kai musu sallama ko kace musamman sunan shi, ai masa bayani kawai domin shi ya fahimta. In ya gamsu shi batun shi ne, bai gamsu ba wannan batun shi ne. Shi yasa sufin da kafarin da shi ya sha masa kai, shi yasa ya zo yana tambaya kaman ka ce musamman sufaye. To yanzu shi yana neman dalilan da yasa kai wannan magana, shi ai masa bayani, ya gamsu batun shi ne.
To alhamdulillah na fahimce ka Malam Muhammad. Abinda ake nufi da shi ainihin sufi shine wanda yake kiyaye dokokin Allah subhanahu wata'ala da neman kusaci ga Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma shine mai buɗaɗɗiyar zuciya. An fahimta?
Na'am.
To wannan shine sufi.
Sai mu zo Na mu zo kan tambayansa.
Malam Muhammad. Malam Muhammad.
Kan tambayansa, tambayansa Malam Rabiu, maimaita tambayanka kan straight to the point.
Yawwa. Tambaya ta, yawwa, tambaya ta ita ce malam yayi sallama sai ya ce musamman sufaye. To akwai wani hadisi wanda manzon Allah ya sallama ya ce ya keɓance waɗansu mutane da su kamar sufaye haka? A kawo mana hadisin tunda da ya zo ya cire ya tabbatar da su ne ahalus sunna, yan izala kuma su ne yan bidi'a. To na ga daga farko ma sai ya fara da bidi'a. Farkon maganar shi da bidi'a ya fara.
Ka fahimci wani abu, ni abin da na zo ne bayani Malam Muhammad akai, so yake karkatar da magana. Na ce ni in an jefe ni da bid'a, na ce ni na san cewa ɗan adam ne ni mai rauni ne, za a iya samu na faɗa wa bid'a ɗin. Na ce amma wane ya zo tsarkake kansa ya ce shi ba ɗan bid'a ba ne, shi ne nake so in ji. To su kuma wa'incan da nake ƙalubalanta su da shi, shin menene matsayinta, a ba mu kariya. Amma kaga ƙa'ida ni yanzu tambayoyi ne nake so a dawo da amsa. To shi kuma yanzu kaga shine ya dawo da tambaya, amma da na dawo da tambaya Malam Muhammad sai ka ce a'a bayani yake so, bai kamata in dawo mishi da tambaya ba. Ai ka kula ni ai ƙalubalen da na jefa kenan, su Ahlus sunna ne duk abin da za su yi akwai aya, akwai hadisi. To shine na jefa wa'innan tahaddin. Shi kuma ƙa'ida da ya zo kamata ya kare wa'innan abubuwan, sai shi ma ya ƙara bijiro min da tambaya. To kaga dan na dawo mishi da tambaya kuma ba zai zama laifi ba.
Malam, yanzu sallamar da kai ita ma ahalus sunna ce, ita ma sunna ce da ka cire ka keɓance sufaye, ita ma sunnar ce ko kuma dai ka shigo da bidi'a a ciki? Shine tambaya ta. In sunna ce a ina
Na shigo da bidi'a, na shigo da bidi'a a ciki, babu bani da magabaci a kai.
To alhamdulillah, to mun gode Allah. Sannan ko mun ji na ji ka ce a Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim suna kuskure, ba masumai ba ne.
Na'am.
To yanzu da Allah malam zai iya fito mana da kuskuren Shehu Tijjani da Shehu da Ibrahim Inyas guda ɗaɗɗaya haka, kuskuren su kawai.
Na'am. Menene riba ka akan haka?
A'a. Ba ka faɗa ba? Ai ka ce suna kuskure.
Eh, gaskiya.
Ya faɗa ai malam.
Shine na ce menene ma'ana?
Za ka ribace akan haka.
Amma dai Malam Ibrahim ya faɗa ko bai faɗa ba?
Ya faɗi.
To sai kuskuren shi.
Na faɗa, shine na ce ma to faɗan cewa suna kuskure shine sai aka ce kuma ka zo ka bayyana kuskuren?
A'a. To ai mun
Ka faɗi alkhairin mutum ka ɓoye sharrinsa. Ka faɗi alkhairin mutum ake so ka ɓoye sharrinsa, ko normal mutum ana so ka bayyana alkhairinsa ka ɓoye sharrinsa. Wannan shine ɗabi'ar musulmi. Amma kullum matsalar da kuka samu, za ku karanta littafi mai mujalladi 10, amma ku kullum abin da kuke so ku nemo kuskuren mutum ba daidai shi ba. Wannan ba ɗabi'a ba ce, ba kuma manhaji ne na Ahlus sunna. Me ye ruwanka da laifin wani? Kowa nafsi nafsi yake a rayuwa.
Malam, dan girman Allah ka ce, malam ka ce suna kuskure ko baka ce ba? Shikenan kawai. Ka ce
Shine na ce ai ni na faɗa wannan magana, na ce suna yi, ni a wajena ba ma'asumai ba ne.
Za su iya yin daidai kuma za su iya yin kuskure. Shine na ce me zai amfane ka? Da Allah Malam Muhammad zai bata mana lokaci, masu magana su zo su yi, kawai ba shi da abin cewa ba zai iya kare abin da na kawo ba.
To Malam Rabiu, mun sauke ka domin
To ba ko Malam Ibrahim, na gode, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin, amin. Mun doki kola na biyu. Salamu alaikum kola, sunanka daga na ke kiran mu?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Umar Muhammad, ina kira daga Kumasi, Ghana.
Malam Umar Muhammad daga Kumasi, Ghana, masoyi na. Allah ya kiyaye ka. Duniya na sauraron
Amin, tare da kai. To, ni tambaya na da malam ne batun haramcin hoto. Ina ji malam ya ce annabi ya haramta hoto ko? Kowane hoto.
Na'am.
Na'am.
To wannan haramcin nan dukan musulmi ne ko dai ce ba kebantattu ne?
Tambayan farko kenan.
Eh, tambaya na na farko kenan, ina gira malam ya bani ansa.
Na'am. Ya gama?
Na'am, ya gama. Eh, wai tambayan shi na farko kenan.
Wannan tahrim ne umum. Duka.
Wai dukan musulmi.
To mun ga muna ganin hoton Shehu Ahmad Tijani, muna ganin hoton Ibrahim Yasi. Wannan kuma fa su ma sun shiga cikin haramci.
Ai wannan magana ce kake dawo da ita. Ai tunda na ce duka, Malam Muhammad, duka mai fahimta ya fahimci abin da ake nufi, ba magana ka ayyana wani.
To okay, in dai wannan kake magana, shi dai su ma cikin yan bid'a nan ne.
Ina tunanin dan uwa baka fahimce ni ba.
Ji
Ni fa abin da nake magana akai.
Malam, samu haƙuri ka ji fahimtar malam.
Ni maganar da nake ma zaman da ne a nan, na zauna ne akan cewa ‘yan izala da salafawa ba ahalus sunna ba ne saboda sun faɗi zero a aƙida, sannan ɓangaren bid'a su ne rikakkun ‘yan bid'a. Da haka mu ne ahalus sunna. Dalilin yasa na gama haka, in an same mu da bid'a guda 10, za a same mu me da sunna guda 90.
A malam, kamar batun hoto, in an samu yan izala da wannan bid'a, ai kuma kuna cikin wannan bid'a.
Yawwa, shine wannan abin da nake so.
So baka kawo wani bid'an da suke yin da ku ba ku yi ba.
Ba sharaɗi ba ne sai
Na fahimce ka kola. Yanzu kana so ka gwada bidiyan da suke yin irin shi yan izala ke yin. Wato amma yan izala na gwada suna yin wani bidi'a wanda su yan izala su ba su yin shi.
In dai hoto, yin hoto. Ya.
Kamar mi, kamar mi?
Kamar yanzu haka malam ya kamar bid'a na salatul fati. Ya gwada min salatul fati, salatin da yan izala suka kebance shi da irin wannan falalan.
A ke dai yawwa Yawwa, mu saya kai haka kan mu shiga inside batun salatul fati. Yanzu ke ka kawo misali cewa salatul fati bidiya ne. To ya kawo wani salatin da kuma wahabiyawa suka kawo. Okay, malam ka fahimce tambayansa.
Na fahimci tambayarsa da yake. To amma ni Malam Muhammad, ka san da na so zaman ne ya kasance?
Na'am.
Ba na zo ba ne in kare Salatul Fati ko in kare Shehu Ibrahim Inyass ba, a'a, tahaddi ne wannan na jefa fa akan cewa bid'antar da al'umma da suke yi su ma 'yan bid'a ne, amma in sun ce ba 'yan bid'a ba ne su fito su ba mu hujjar su na yin kaza da kaza da neme shi ne, shine abin da nake nufi. Amma kaga haka za mu iya shiga wani magana Salatul Fati ko waye.
Malam Muhammad, ga tambaya na na biyu.
To mu je na biyu, mu bar na farko, mu bar wa mu je na biyu.
Eh, saboda na farko malam bai da ansa.
A kai dai fahimtar ka kenan.
Tambaya na na biyu. Tambaya na na biyu, Malam Muhammad.
Na'am.
Na hukuncin wanda ya rubuta Kur'ani ya ba wani ya sha ya karɓi kuɗi.
Yanzu kana so ka sani hukuncin shi ko dai bidiya ne ko ba bidiya ba ne.
A hukuncin shi nake son sani.
Wannan ba shi cikin topic mu ai, ko yana cikin?
Yana cikin topic. Saboda malam ya ce yan izala suna sayar da yara, suna karantar da yara, su gwada ma yaro karatu, su sayar da shi, su karɓi kudade. Kankan wannan ma bid'a ne. To na wanda ya shayar da mutum Kur'ani, ya rubuta Kur'ani ya bayar mutum ya sha ya karɓi kuɗi.
Shi yasa kana so ka san wannan kuma bidiya ne ko ba bidiya ba ne.
Wannan kuma bid'a ne ko ba bid'a ba ne? In ba bid'a ba ne, ya kawo inda annabi yayi ya karɓi kuɗi, ko sahaban annabi suka yi suka karɓi kuɗi.
To malam, rubutu da shan sa a karɓi kuɗi, wai bidiya ne ko ba bidiya ba ne?
Da farko dai shi kan shi rubutun ja'izi ne, matuƙar Alƙur'ani ne aka rubuta, laya ja'iza ce, ta halatta. Duka wannan Muhammad bin Abdul Wahhab hatta a cikin Kitabut Tauhid ya tabbatar da cewa in dai Alƙur'ani ne zalla ya halatta.
Na karɓan kuɗi.
Domin me? Mu kalli cewa Sheikhul Islam Ina zuwa, zan zo kan magana kan mana saurin me kake ne haka ya nuna gazawarka a karatu ma da ka faɗi wannan magana.
Malam, na karɓan kuɗi na yi magana.
Shugaban Wahabiyawa wanda yanzu ba sa so a taɓa shi ko a faɗi kuskurensa, wato Sheikh Ahmad ibn Taymiyyah al-Harrani, ya tabbata cewa yana rubuta ayan Alƙur'ani a goshinsa a yayin da yake haɓo. Shi ma kuma ba shi da hujja ta yin haka, bai samo asalinsa ba, bai san daga ina ya samo sa ba. Sannan kuma yana yin magana tamkar ya ba Allah umarni akan ya ce Allah ya kaza. Shi ma wannan bai ba inda ya samo sa. Har aka ce ya ce in Allah ya yarda, kuma bai faɗa ba.
Malam, wannan out of topic ne. Muna batun A rubuta ma mu
To ina gaya ma ne wannan. Ina gaya ma ne
Samu hankuri sa
ya ce a karɓi.
shi yake rubuta
ana misalai da zai barka understand shi sauƙi. Samu hankuri.
Yauwa, shi yake rubutawa a goshinsa a yayin da yake yi, ya rubuta a kunnensa,
A shi malam ya malam ya ce bai son wani ya kawo misali out of topic.
Ya rubuta a kunnensa a yayin da yake me yake matsala ta haɓo. Wannan ya tabbata shi yake aikata wannan. To don haka dan ka ce wai mu ma muna yi, to ai ni abin da nake so gane, ba ina nufin wai dan na ce na ka taka kashi ba ka ce ni ma na taka. Magana ce na kawo, abin da kuke yi shi nake so ku kare. Amma bujiro min da wannan kawai baka da amsar wancan ne, mu fi son da zai zo ya kare maganganun da muka kawo. Amma wannan za mu shiga kamar wani waje ne, ni ban zo nan na ce ma da in kare wata aƙida da muke ko wani abu ba. Akwai lokacin sa zai zo, in na zauna akan wannan sai mu zauna akai.
Eh, amma malam Malam, tambayan sa ni a rubuta a sha a karɓi kuɗi kan wannan bidiya ne ko ba bidiya bane?
A karɓi kuɗi.
Shi yasa in bidiya ni shikenan, in ba bidiya bane shikenan, in kuma jaizi kuma ni shikenan, shi ya bare sani. Shi batun karɓar kuɗi ka rubuta ma mutum ka karɓi kuɗi ya je ya sha.
Ba zai zama bid'a ba.
Wannan ya Na?
Ba zai zama bid'a ba. Dalili, ina da magana, ba zai zama bid'a ba saboda akwai hadisi cikin Bukhari. Da Allah ka samu haƙuri, ba dariya za ka yi ba, domin ana ƙoƙarin kawo maganar manzo Allah, ba abun wasa ba ne.
Gaskiya ne. Malam, kai dariya ko mun in kai dariya mun sauke ka.
To shi kenan, na shiru. A na shiru. Na shiru.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tabbata sahabbansa sun yi wato ruqya, kuma ana suna yin tofi. To a wannan lokacin in ka tsaya kalla, kaifiya ce ta bambanta. Da haka da tofi da rubutu duk aya Alƙur'ani ce, kuma duka kowane ya halatta za a iya yi, ko a tofa ko a rubuta, mutuƙa Alƙur'ani ne ya halatta za a iya yi. Aka ba sahabbai wato kuɗi, aka biya su akan abin da suka yi na dabbobi, suka zo suka kawo manzon Allah, aka faɗa masa ga wani abin da ya aka bashi, kuma manzon Allah ce shi ma a raba a bashi. Da haka mu malaman mu ba sa abu su sai da zakara. Wannan ya inganta, ya halatta, duk masu ilimi sun sani, kuma al'umma ce take ji, duniya take ji. Da haka kawai ka kawo magana ce, kuma kai a wannan baka da sani akan wannan abu. Da haka ka kasa kare aƙidar ka da kuma wannan abubuwan da kuke yi, shine ka zo ka shigo da wannan magana.
Okay.
To, na'am.
Malam Muhammad, na hukuncin wanda ya je ya yi karatu, ya karanta ma wani Alkur'ani, ya yi yanka, ya karɓi kuɗi ya ci.
Yanzu misali magana wannan, ka gamsu da maganar rubutu ko baka gamsu da ita ba?
Wai a yawa ka gamsu da na rubutu?
Ban gamsu da ita don baka kawo min hukunci, baka kawo min na karɓan kuɗi ba. Kewaye kewayen da kai duka baka kawo min batun annabi, lokacin annabi an yi ma wani an karɓi kuɗi an ci, ko an sahabai sun yi sun karɓi kuɗi sun ci ba, su rubuta ma wani rubutu ya sha a ba da su karɓi kuɗi ba. Baka kawo ba.
Malam Muhammad, duniya ta ji abin da na ce. Da haka dan Allah ba buƙatar mu tsaya, in muka ce sai mun gamsar da shi za mu kwana a nan waje zan.
To,
Masu hankali sun ji kuma za su bambanta abin da muke cewa.
wala shi kenan. Malam, wai ba bidiya, wai wannan ba bidiya bane, ka riƙa wannan.
To ana ga Ina tambayar malam, sake gemu sunna ne ko ba sunna ba?
A kola ya hankuri, tambaya guda biyu ne, sai dai ka je ka dawo. Je ka dawo.
A na ga na ga malam da kwalkwali, malam kamar mace, ba komi ba gemu ba komi.
A ko gemu to kai kariya, kai ma malam kariya.
Ko dai bai da shi ne.
Ga gemun malam.
A ni dai ban gagi.
To ka duba da kyau ka gani, ka kai ma malam kariya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun gode, mun gode, mun sauke ka. Bari mu doki kwalan ga kuma insha Allah. Salamu alaikum kwala, sunan ka daga nake kiran mu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunanka?
Sunana Shamsuddin Abdullahi, ina kira daga jihar Gombe a tarayyar Najeriya.
To Malam Shamsu, duniya na sauraron ka, Isha FM, Isha FM.
Isha FM gidan hujja, hujjar ka ta ƙwace ka ko kai ƙarya ka ce wayar ka ba caji ko ba data ka gudu.
A mun ba mu san wannan ba ko.
To tambaya na na farko a nan shine. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, duniya na jinka.
Tambaya na na farko nan shine, kamun a buɗe layi da kamar minti 5 zuwa minti 4, malam ya jawo baitin Shehu. Ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatul kulli bila muhtani. Saboda haka a nan wannan baiti da ya kawo na Shehu, Shehu shirka ya yi, kuma ya yi shishigi wa Allah, ya shishigi wa manzan Allah. Saboda ga hadisi cikin Musnad na Imamu Ahmad, annabi yana cewa ya mu'ashara Quraish, ya ku taron Qurayshawa, ishtaru anfusakum minan nar, ku kiyaye kawunan ku daga wuta, ce la uguni ankum minallahi shay'a, ba zan iya amfana muku komai daga wajen Allah ba in matuƙar ba kun yi aikin takawa kun ji tsoron Allah ba. Yace ya Fatimatu bintu Rasulillah, ya ke Fatima yar manzan Allah, saluni min mali ma ita, tambaye ni abin da kike so na daga dukiya. Yace la uguni anki minallahi shay'a, ba zan iya amfana miki komai daga wajen Allah ba. Saboda haka ga manzan Allah yana tabbatar da wannan statement din, amma sai ga wani wai shi Shehu Ibrahim ya zo yana cewa wa man yuhibbuni, wanda ya so ni, wa man yarani, da wanda ya ganni, fi jannatul kulli bila mutani, zai shiga aljannar kulli, kuma ba ƙarya nake ba. Saboda haka ni na ce abin da Shehu ya faɗa totally wrong, Shehu ya yi shurka da Allah. Malam ya kawo Shehu mafita kamun mu je gaba. Shin Shehu ya fi manzan Allah ne? Ga manzan Allah can yana gaya wa ƴar da ya haifa wanda ya fi so, yana gaya mata cewa ki tanadi abin alkhairi, in ba haka ba a lahira ba zan yi amfana miki komai ba. Gashi yana gaya wa ƴan uwan shi Ƙurashawa jinin shi. Shin ya ga ya bani amsa, shin Shehu ya fi manzan Allah ne? Shi in an gan shi kawai da wanda ya gan shi zai shiga aljanna?
Ya isa, tambayan farko kenan, bari malam ya maka bayani ka je na ƙarshe domin kowa na da biyu biyu insha Allah.
Da farko dai wato muƙaranan manzon Allah da Shehu Ibrahim Inyass haka ya nuna cewa baka san waye Shehu ba. Domin Shehu yake cewa fa in tas'aluni an habibi wa sayyidi fa taha habibullahi mal ghairi ma wama fa waqati wa sa'ati saraftu li dhikrihi. Shehu ya tafiyar da rayuwarsa ne wajen yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu mutum ne wanda yake bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga neman iliminsa. Yana shekara 21 ya rubuta Ruhul Adab domin gudunmuwa da yake ba addini, wanda umarni na manzon Allah ya magana akan ilimi. Kaga tun a nan farko kenan. Sannan magana ta biyu, ma tsaya ina ce ma wai manzon Allah ya fi Shehu, wannan ma na ma faɗa irin kuskuren ka. Sannan abiyat da ka jawo na Shehu, magana ta domin Allah, tun daga abiyat da ka kawo da fassarar da kai, na tabbata da cewa kai ba malami ba ne. Zan iya kaddara ka akan kana sauraron malamai dai, amma gaskiya baka da alaƙar buɗe takarda ka biya karatu. Dalilin da yasa ko na faɗa haka, kana mai fassara ne kamar yadda ka ji wasu malaman ku suna yi masu son zuciya. Domin abin da Shehu in ka ce za ka fassara haka, sai mu ɗau ayan Alƙur'ani. Yanzu kamar a cikin suratul Duha, Allah yake cewa wa wajadaka dallan fahada. Me Allah yake cewa? Ya fassara mana wannan ayar.
Mala kara bayani, a kara bayani domin shi mai tambaya.
To kaga idan ka ce haka ba za ka ce ka samu manzon Allah a cikin bata ba, amma a fassara ta a lugha abin da take nufi kenan.
In yana son ma wannan ya je ya duba firiya Shafin Shehu ya ga da mai Shehu Ibrahim ya fassara. Amsar tana cikin firiya da tafsir.
Dan haka ana ji Malam Muhammad Ya isa mana, ya isa.
Irin fassarar da Shehu Ibrahim yake da ita.
Sabon
Ina magana kana magana, two wrongs do not make a right. Two wrongs do not make a right.
Yes.
Ina magana kana magana, ba zai yi ba. Ka bari in na sauka sai kai ma kana magana ban sa baki ba. Ka'ida kenan. To da haka in ka ce za ka ɗau lughatan ka na fassara abubuwa da irin wannan, to za ka faɗa cikin kuskure. Ko ba ma magana istilahi na sufaye ba, wannan abin da ake nufi man yuhibbuni wa man yarani, abin da Shehu yake cewa ma'ana duk wanda ya gan shi, ma'ana abin da ake nufi ya ga saƙon da yake ɗauke da shi. Menene yake ɗauke da shi? Kitabullahi wa sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan ne ya ƙaunaci wannan abin da ke hannun nasa, alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, zai kasance cikin aljanna madawwamiya, domin alƙawari ne na Allah ya ce Duk ya ce annabi ya ce me? Ku girmama malamai, sannan kuma ababen ƙauna ne. Duk wanda ya girmama su hakika ya girmama annabi. Wanda ya girmama annabi hakika ya girmama Allah. Wanda ya girmama Allah makomarsa ita ce aljanna. To menene kuma aibin Shehu a wannan magana?
To, ina ga Malam Shamsu
Na'am.
Shine abin da kawai zan ce ba.
ya gamsu na farko.
Aibin Shehu a nan shine ya faɗi abin da annabi bai faɗa ba, ya ba wa kanshi matsayin da annabi bai ba wa kanshi ba. Aibin shine duk abin da ya faɗa nan annabi ya koyar da yan uwan shi Qurayshawa, ya koyar da Nana Fatima, amma ya zo ya gaya mata cewa ta kare kanta daga wuta, in tana son dukiya ta tambaye shi abin da take so da dukiya, amma a lahira ba zai iya amfana mata komai ba.
Mene?
Amma ga Shehu Ibrahim yana tabbatarwa da cewa duk wanda ya so shi da wanda ya gan shi zai shiga aljanna. Saboda haka ka kawo mana dalilin Shehu na faɗan wannan maganar, ka kawo shi kitabu wa sunna. Ina Shehu ya samo dalili, wa ya bashi matsayin cewa shi kanshi yanzu wannan muna buƙatar sai ya tuba ne ma, domin kuma abin da ka faɗa alhamdulillah, ka ce ban je makaranta ba, kuma ka ce abin da malamai na suka faɗa mu. Shin tun da malamai na suka karantar da ni, ai kenan ya nuna na yi karatu a wajensu. Amma alhamdulillah, mu gama wannan tambaya ta gaba tana da wannan maganar. Ka kawo wa Shehu dalili, domin annabi dai bai taɓa faɗan haka ba. In annabi ya taɓa faɗan, shi ya fi kowa.
Malam Shamsu, baka fahimce shi ba. Malam Shamsu, wai wanda ya gan saƙon da Shehu ke riƙe da shi, wanda ke ce wanda ya gani Shehun nan, batun ganin saƙon da Shehu ke riƙe da shi, saƙon shine karatun da yake koyartar da mutane so annabi.
Na'am.
To in ka ken da ka samu wannan, to kai ne wanda za ka samu aljanna kuma ba da karya ba, alkawali ne na Allah.
To shehun shi ba haka ya faɗa ba, wannan fassarar shi ne. Ya ja larabcin ya fassara, ya kawo duka duk wani ƙa'ida na larabci na duniya ya karanta mu ga in zai tsallake wannan fassarar. Bai isa ya kawo ba, in kuma ya isa ya kawo, ya karanto larabcin ya yi mata wani fassara na daban.
Malam Muhammad. Malam Muhammad, Allah ya shiru wannan.
In Shehu bai faɗa haka ba, ba za mu karɓi fassarar shi. A'a, ka sani yanda kake da right ka zo a matsayinka na malami, haka kola ke da right. All question on the topic must be answered according to law number 7 Isha FM.
Eh, kuma fasa duka.
In na tambaye ka kan topic, dole ka amsa. Haka law na Isha FM ya faɗa akar makan lahu. Saboda haka na tambaye ka kan topic, kana da hujja matsayinka na malami, akar makan lahu, barka da zuwa. Amma ni ma a matsayina na kola ina da hujja in yi tambaya, amsa min. Ka amsa min tambaya ba inda za a je
Malam Muhammad.
Na'am.
Isha FM gidan hujja, hujjar ka ta ƙwace ka ba kame kame, mu je zuwa.
Malam Muhammad.
Na'am.
Abinda na yi bayani duka al'umma da ke bibiyar mu sun ji.
Na'am.
Na ce abin da yake ɗauke da shi, Shehu yake ɗauke da shi na saƙon Alƙur'ani da hadisan manzon Allah.
Na'am.
Shehu Ahlus sunna ne akan abin da yake kira kenan.
Na'am.
Ka kalli Shehu tun daga ajiye gemunsa, masoyin manzon Allah ne, mai bin manzon Allah ne, riƙe hannunsa a sallah, mai bin manzon Allah ne, abiyat ɗinsa a cikin dawawin nasa, diwaninsa zai ƙara tabbatar mana da cewa Shehu masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Saboda soyayya da yake wa manzon Allah, hatta masu wato kula da rauda ta manzon Allah yana haɗa musu kyauta ya kai musu domin suna hidima ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma abin da ne bayani na ce abin da Shehu ke ɗauke da shi wato na Alƙur'ani da hadisi, ya ce duk wanda ya ga wannan abin kuma ya riƙe sa ya tafi, to annabi ya tabbatar da cewa to wannan mutumin zai shiga aljanna. Kuma so da dama annabi sallallahu alaihi wasallam, ai akwai hadisai da dama yake cewa kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Ga hadisi annabi ya ce, sai sahabbai suke ta kila wa man ya aba ya rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata'ani dakhala aljanna, wanda ya mun biyayya zai shiga aljanna, wa man asani faqad aba. Shehu fa yana cewa ai biyayya ne ga wannan abin da manzo Allah ya zo da shi, dan ya ce man yuhibbuni wa man yarani. Shehu rayuwarsa manzon Allah, Shehu tafiyarsa komai koyi yake da manzon Allah, yana karantar da da'awar manzon Allah. Ya shiga ƙasashe har Sin, ya shiga China, har Najeriya akan me yaɗa da'awar manzon Allah. Duk wani wanda yake riƙe hannu a garin Kano, Shehu ne ya koya masa. Daga baya suka zama ‘yan tawaye, suka bijire masa. Don haka mu ga abin da muka faɗa, wannan shine abin da ke faruwa. Shi kuma ya ce wai larabcin ba haka yake ba. Maganar larabci ni ba zan tsaya in larabci da kai ba ko in ma magana, domin har a nan ƙasar Wahabiyawa duk wanda ya san a nan ƙasar Libya, ya san Madinatu Misrata, ya san unguwa da ake ce mata Hamiya, qabl Khosh Tariq Tagil, akwai jama'a jadid.
Shekh ne babba ba salafe ko ba wahabi. Na je mun yi hiwar ilmiya, mun tattauna da shi, wanda da yare ne na Larabci, ba Hausa suke ji ba. To ina mamakin irin wanda za su zo wai kai magana wai su ce wai ba daidai kai Larabcin ba ko ba daidai ka faɗa ba, wanda in za a yi kamar awa 2 ana Larabci ba za su iya ba. To da haka ba magana wai luga muke ba ko wai ba daidai na fassara shi ba. Wannan shine bayanin da ka ji daga gare mu, kuma mu ne ahalin abin nan. Kuma kai ka san duk rashin tsoron Allah ka zuwa da na zauna da bayanan da na yi, kai ka san baka isa ka ce min wai ban fahimci wannan abin ba. Kai ne wai ka fahimta ko kuma a'a, ban ce sai ka yadda ba. Ai Allah ma ne ya ce wa annabi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. To kwantin da Allah zai ce wa annabi kai baka da ikon ka shirye da wanda ka ga dama, Allah ne yake da ikon shirye da wanda ya ga dama. Ban ce sai ka yarda ba, ban ce ka yarda da karamar Shehu ba, amma ka yarda da ta Ibn Taymiyyah. To haka ni ba wani damuwa bace wannan. Kawai ni ga hujja ta na ba da, masu hankali za
To
Na'am,
su bambance.
Sheikh, Sheikh, na saman kuri Malam Shamsu, na fahimce ku.
na'am, na'am, na'am,
Sheikh, abin nan fasarar nan kaman yana buƙatar biyu ne. Wa man yuhibbuni wa man yarani. Wanda ya so ni da wanda ya ganni. Kai fasaran ganinsa, ganinsa shine rikan sakonsa, rikan saƙon da kai tare da shi na biyayyan annabi da sauransu da kuma to wa man yuhibbuni kuma fa wanda ya so ni kuma fa menene fasaran shi?
Ma'ana soyayya, ƙaunar shi abin da masalan yanzu ka kula, kamar yadda Shehu ya kawo maganganu na yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ai kaga ƙauna ce ta sa duk wanda kaji ana yabansa ƙauna ce ko ba ƙauna ba?
Kauna.
Kaga abin baka ƙaunarsa, kamar manzo Allah ne ka gan shi dan baka imani da shi ba zaka zama sahabi? Ai sharaɗin sai ka yi imani da shi. To da haka in ka ga saƙon manzo Allah da ya kawo, ka ƙaunaci wannan abin ake so, ka ƙaunaci wannan abin. Wannan shine. Kuma akwai ai ababen da dama Allah zai iya wa bayinsa, akwai ababen da dama Allah zai iya wa bayinsa. Wannan in kai inkari da haka ma ka ta Ibn Taymiyyah, tunda yana rantsuwa ya ce Allah wala kaza, ya rantsuwa kuma bai ce in Allah ya yarda ba. To dan an ce Shehu ya samu wata karama, me naka na damuwa ko bakin ciki? Akwai hadisi ya tabbata a cikin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ina tunanin hadisi na 2703 a cikin Bukhari, Annabi yake cewa inna min ibadillah man law aqsama ala Allahi la abarrahu. Wallahi daga cikin bayan Allah akwai wanda in ya rantse ya ce Allah zai abu kaza sai yayi. Ba kwa karatu, amma sai dai kawai ku je ku saurari muƙabala da malaman ku masu ɗora ku akan gurguwar hanya, kuma ku zo ku dage wai dole sai an yi jayayya. Za ka ɓata mana lokaci, baka yadda ba sauka, wasun ka sun fahimta, duniya ce take sauraron mu. Shikenan kalas, in akwai tambaya kai, in babu kuma kalas.
To, muje na gaba.
Na'am, na'am, Malam Muhammad, kana ji na?
Na'am,
Kana ji na, Malam Muhammad?
na'am.
A ko tun da ya ce Shehu Ahlus Sunna ne, ya faɗi irin alkhairan Shehu a matsayin Shehu na Ahlus Sunna, Allah saka mai da alheri. Tambayar shi ne, ni fa na ce Shehu shirka yayi, amma in Shehu ba shirka ya ba, ya kawo min magabacin Shehu da a duk duniya yanzu in ya faɗi zan koma ɗariƙa yanzu, kuma shi zai bani ita. Magabacin Shehu ɗaya a duniya da ya taɓa cewa kawo wannan baitin wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatul kulli bila buhtani, ya faɗi, ya kawo waye ya taɓa faɗan haka ya rigayi Shehu a duk duniya, tun daga manzon Allah har sahabbai har zuwa yau da muke rayuwa, ya faɗi littafi da shafi, yanzu zan koma ɗariƙa, yanzu ya kawo irin wannan baitin. Wannan kenan magana ta ɗaya. Ta biyu, a dangane da wannan wanda take da alaƙa da ita relatives, shine tun da ya ce fassara na ba daidai ba, ni na ce nashi ba daidai ba, ya ɗauko malaman da suka yi wa wannan maganar ta Shehu Ibrahim sharhi, ya karanto wani malami da ya fassara ta saɓanin yadda Shehu yake nufi, saɓanin yadda malaman duniya suka faɗa. Tambayoyi guda biyu mabambanta, kar ya haɗa mun. Farko, waye salafin Shehu, waye gabace shi akan wannan maganar? Ni na ce shurka ya ma fita musulunci, ya dai a roƙa mai gafara ko kuma ya dawo. Wannan kenan. Sannan kuma magana ta da muka yi maganar fassara ni da shi, ya kawo wani littafi na istilahat na sufaye ko kuma wani wanda ya sharhi, ya sharhanci wannan maganar kuma ya faɗe ta saɓanin yadda na faɗa cewa Shehu ya ce in ma ka gan shi aljanna za ka tafi, in ka so shi aljanna za ka tafi. Ya kawo wani malami da ya sharhi ya faɗi saɓanin yadda na faɗan nan. Da ya kawo malamin sufi ba, ban ce Ahlus sunna ba, ya kawo sufi ɗaya da ya yi sharhi ya faɗi saɓanin yadda na faɗa.
Shikenan, ya kada ni. Sai kuma can ya kawo magabacin Shehu ƙwaya ɗaya. Isha FM gidan hujja, hujjar ka ta ƙwace ka, babu kame kame.
Yawa.
Assalamu alaikum, ina jira. A gama wannan mu shiga wani.
A'a, ba ku shiga ko ina, an gama ya kare. Za mu doki sabon kola. Malam, an fahimce shi.
A'a, don Allah akwai ɗaya, ina roƙonka da girman Allah.
A'a, ka yi hankuri don Allah, mutane na da yawa.
Malam Muhammad.
Ina roƙonka da girman Allah.
No, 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 no. Sai dai ka je ka dawo.
Malam Muhammad.
Sai ma Rabiu ya je ya dawo. Mutane na da yawa.
Malam Muhammad.
Na'am.
Magana da wannan bawan Allah da ya sauka yanzu ya kawo. Kana ji?
Na'am.
Akwai littattafai na sufaye ko maganganu na sufaye masala. Shi a kan karan kansa in na kawo na farko, ko ba shi da littattafan ko bai sanya zai duba ba. Wannan fa magana ce ake kawo ta ta waɗanda suke karatu da rubutu suke buɗawa
Ya kawo duniya ake a kawo a kawo yanzu.
Ka ƙyale
karanta. An gane? Magana ce ta waɗanda suke karatu. Dan a farko abin da yasa duk matsalar network da muka samu shi sa ban tsaya na ma bayanin yadda tsari na yake ba. Duka abin da zan kawo to ina da buƙatar mutumin da zai karanta ko ya buɗe. Yanzu kamar hadisi da ya kawo tun ya ce a cikin Musnad na Imam Ahmad. Ni yanzu zan kawo hadisi da raƙam da kuma sunan hadisin. In na ce ya kawo, na haɗa shi da aiki. To ba wai so nake nuna gazawarsa ba ko mai jayayya ba. Na kawo fassara akan ga abin da Shehu yake nufi. An fahimta? Na ce ga abin da Shehu yake nufi. To amma sai ce shi ga yadda ya fassara shi kuma nashi. Sai na ce to kai ka ce baka yarda da nawa ba. Ni na ce ba yadda ka faɗa ba haka ba ne. Ka ce Shehu ya yi shirka, ni kuma na ce Shehu bai yi shirka ba. To yanzu kawai abin da za mu yi, duk abin da zan gaya ma akan Shehu in za mu shekara a nan za mu yi ta jayayya ne. Ɗabi'ar ka kana ganin Shehu a matsayin mutum mai laifi ko mujirimi ko mushriki. Ni kuma ina ganin sa cikakken masoyin manzon Allah, kuma wanda in aka yi koyi da abin da yake za ka shiga aljanna. Da haka lakum dinukum waliya din. Ba zan tsaya ɓata lokaci ba, akwai mutane da yawa. Mu tafi maganar kawo istilahat na sufaye ko kuma wani ba ɓata mana lokaci zai.
Malam Muhammad, Malam Muhammad.
Malam Malam, ku duka musulmai ne, lakun dinukum bai aiki na yi.
Kawai mu tafi mu kira wani.
Ku duka musulmai ne.
Babu maganar lakum dinukum kwata kwata a nan.
To
Maganar gidan hujja ba. Babu maganar
A'a, addinin izala tunda mun kawo mun ce a ina ya sami izala ya ƙi fara yi ta mu ce to ba mu santa ba, ita ma fararen addini ne. Da haka can ya je kirkiro abinsa.
Ni maganan ina salafin Shehu, na tambaye ka salafin Shehu akan wannan maganar, akar makallawa, tafaddal.
Ga hadisi mun kawo na manzo Allah ya tabbatar mana da cewa dukkan wanda ya yanzu misali masalan ma iya malami ma kawai girmama shi fa kawai fa annabi ya ce fa duk wanda ya girmama shi. Dan Shehu ya faɗa haka, kaddara yadda ka faɗa Shehu ya faɗa akan kansa ya ce haka. To kai yanzu ya zaka da wannan hadisin? Gashi annabi ya tafi zuwa kan wanda ya girmama malami ya girmama annabi, wanda ya girmama annabi ya girmama Allah. Ko baka san wannan hadisin ba? Wanda ya girmama Allah kuma Allah ya ce makomarsa ita ce aljanna. A yadda kai ka fassara, ni kuma ga yadda na kawo bayanin, amma kai din a yadda ka kawo din mu tafi a haka. Gashi to yanzu kuma abin da ya ce, me zaka ce akan wannan hadisin?
Ya alhamdulillah, abin da zan ce shine wancan annabi ne ya faɗa kuma maganar daidai ce, amma wannan ka tobara Shehu ya ka dubi girman maganar fa. Wa man yuhibbuni wa man yarani, da wanda ya so ni da wanda ya gani, sai ce fi jannatul kuldi. A aljannar ma Allah na da aljannatai guda bakwai, sai da ya zaba masa aljannar da zai shiga, in ji Shehu. Annabi bai faɗi wane kaza aljanna kaza zai shiga ba, amma Shehu da ya ce wanda ya so ni fa da wanda ya gani, soyayya Shehu kawai. Da yawa sun ga annabi sun so shi kuma ba su shiga aljanna ba. Saboda haka abin da nake so salafin shi.
Sun imani da abin da ya zo da shi? Sun imani da abin da ya zo da shi?
Ba sai a wanda ya imani da abin da annabi ya zo da shi ya rabauta ai malam. Amma da nawa suka ga annabi kuma ba su shiga aljanna ba. Amma yanzu aka ɗauke ni ba inda za mu je.
To misali abin da shi Shehu amma bayani abin da Shehu ya zo da shi, abin da Shehu ya zo da shi na saƙon manzon Allah da saƙon Allah su ne ake magana a nan wajejen.
Ba inda ba inda za mu je abin
Amma wannan za ka ɓata mana lokaci. Wallahi Malam Muhammad, a tsaya a fahimci wani abun.
ce idan ka ce a kawo min wani malami ai
Ni wannan magana da ne guda ɗaya ce na tsaya a kanta. Wannan jayayya za mu yi ta yi, ba
To
ba kai ba Shehu
magana ta ilimi yake so a yi ba.
Malam Shamsu, Malam Shamsu, ka yi hankuri in kana na zan yan baka daman kana da na gaba ku yi nan ga jama'a an
buɗe min littafi. Na'am.
Allah ya kiyaye.
fahimta. In kana da na
To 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 zan je na gaba, zan je na gaba.
To ka takaita.
Na gaba shine a taƙaice dakta ya ce ni ban yi karatu ba. Ina jin karatu ne. To ni kalubalanta na yayi. To tunda kalubalanta na yayi, ni na ce shi wallahi azim shi ba dakta ba ne. In kuma shi dakta ne, ya faɗi jami'ar da yayi, ya faɗi mutum biyu sanannu a Najeriya wanda suka yi ta karatu tare.
Ni na ce wallahi azim bai ma san jami'a ba, ba dakta ba ne.
In an gwada ma kafara ya kama ka kenan.
Ya kuma kawo hujja. Na yadda ya kawo shaidun da za su tabbatar wa duniya, ya faɗi ko ana googling, ya kawo kowane shaida, ya faɗi wanda za a yi googling, ni kuma ka fara kama ni. Na ce wallahi azim shi ba dakta ba ne.
To me yasa batun doktan shaida me ka?
Abin da ya sa ni batun daktan shi ya dame ni saboda ya ce ni jahili ne. To gwanda ya nuna ma duniya shi waye, domin ni na san sirrin shi. Ba wanda ya san sirrin shi a duka mai jin mu yanzu kamar ni.
Kai.
Duka mai jin mu yanzu in na cire sirrin shi kowa zai gudu, amma ba wannan ba ne maganar.
A ya isa mu ba wannan muka zo yi ba.
Abin da nake so shine ya kawo min inda ya zama dakta. A ba wannan ba ne maganan, baya kan topic. Ya kawo min inda ya zama dakta, tun da ya ce ban yi karatu ba duniya ta ji, na yadda. Ya kawo mana a ina ya karatu ya zama dakta, a wace jami'a, a wace shekara, ina za mu duba mu yi confirming mu tabbatar shi dakta ne. Su ai classmate nashi mutum biyu sanannu a Najeriya da suka yi daktoran tare. Shine yanzu nake so in ji.
Waya masa bayani.
A kai za ka yi mishi bayani.
Wallahi azim ko za ka kashe shi bai isa ba, sai dai ya gudu. Wallahi dama ƙarya yake, shi ba dakta ba.
Wai maka bayani, to zai maka bayani.
Kamar yadda ya ce jahili ne, wallahi shi jahili ne, bai san komai ba.
Ah, Shamsu, salamu alaikum, ba mu yarda da wannan.
Yanzu gashi na kure shi akan maganar
Ba mu yarda da wannan. Salama.
Wallahi ƙarya ya zo yi. Wallahi jahilci ya zo yi.
Salam, zan sauke ka. Zan sauke ka. Ba mu yarda da wannan. Allah ya baka hankuri. Shek, Allah ya baka hankuri. Ah, ba mu yarda.
La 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 la. Ni na sani, ni na san haka zai faru. Kuma kowa yana kyauta da abin da ke hannunsa ne.
To shi kenan. Salamu alaikum kola, sunanka daga na ke kiran mu?
Assalamu alaikum, sunana Ashir Musa daga Bauchi.
Mala Ashir Musa daga Bauchi, Allah ya kiyaye ka. Ka ji makalla, muna jin ka.
Yawwa. Malam, ina da tambayoyi guda biyu.
Yawwa, biyu yayi. Biyu yayi daidai. Muna jin na farko.
Na farko malam, kamar yadda ya ce Shehu Ibrahim ahlus sunna ne, kuma har ya saba wa Shehu Tijjani saboda ya shigo sallah ya riƙe hannu. Shehu Tijjani kuma baya yi. Don haka shi yana koyi da annabi ne. Wannan malam ya faɗi wannan ko?
Haka.
Na na.
Ina. To, ni tambaya na nan shine yanzu idan aka samu wani a cikin ɗarika
Amma na ko mu sauke ka ka je ka dawo ni.
yana yin wani abu wanda kuma A ina nan, ina ji yanzu. Kuna ji na?
Yawwa, yanzu yayi daidai.
Yawwa, na ce to yanzu idan aka samu wani ya aikata abin da ya saba ma wanda annabi ya yi, shin da a kira shi da ahlus sunna ko kuma a'a, ga na annabin amma sai yayi wani abu daban, da a kira shi da ahlus sunna ko kuma ba da a kira shi da, ko kuma da a kira shi dan bid'a ne? Shine tambaya na
Bai kace kenan?
Eh, na farko.
To. Ma'ana a bada amsa ko za ka ƙara magana ne?
Eh, a bani amsan tukun.
Ok. To dukkan mutumin da yau yana ahalin sunna aka same shi da biɗa guda ɗaya a cikin guda 10, tara yana yin sunna, aka sami biɗa guda ɗaya. Samun guda ɗaya baya kore shi daga sunna, sai dai zai zamto cewa ya aikata biɗa a wani ɓangare. Wannan shine.
Ya aikata biɗa, na'am, ya aikata biɗa wani ɓangare. To, abin da nake son faɗa shine a sahabban manzo Allah kira da amincin Allah su tabbata gare shi, mun sani sun tambayi manzon Allah cewa ka koyar da mu yanda ake sallah, to ya da mu yi maka salati? Sai yake ce musu ga yanda za ku, sai yake musu qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai koyar da su yanda ake salati. To sai muka samu wasu kuma suna yin salatul fati wanda ya saba ma wannan salatin. To yanzu kamar su kuma me matsayin su kenan? Saboda ga wanda manzon Allah ya koyar, sahabbai sun tambaye shi, sai ce musu ga yanda za su masa salati. Sun tambaye shi, duk da dai sahabbai mun san in larabci ne sun iya. Kada mutum ya ce a'a kalmomin ciki ko a'a larabci, na san da sahabbai ba wanda a nan dai kan a duniyar da muke cikin ba wanda ya kai sahabbai iya larabci, in larabci ne. In kuma sanin abin da ya dace ne a addini sun fi mu sani, amma suka tambayi manzon Allah ya koya musu yadda ake salati, ya ce ga yanda za su yi. To me yasa kuma yanzu ake yin salatul fati ba a yin wancan din? Aka riƙe shi ya zama kaman yana kishiyanta na manzon Allah, ne dalili a kai shi kuma?
To, Dangane da lamarin salatul fatih, Duk duniya hatta malaman Wahabiyawa da suka yi maganganu a kai, ina ɗauko ra'asul jarima ne, abinda na karanta daga cikin maganganunsu akan abin da ya shafi Salatul Fatih, akwai magana ta Ibn Fawzan da yake cewa duka alfaz da ke cikin Salatul Fatih ababe ne masu kyau.
Na'am, shine tambaya.
Ya hankuri.
An fahimta?
Ina ji yanzu.
Eh, amma muna da sosai.
Yawwa, ya ce ababe
Malam, kana cikin
ya ce
Yanzu
ya ce alfaz na cikin Salatul Fatih ababai ne masu kyau. To kaga a nan wajen shi ma ya yabi menene Salatul Fatih, sai ya ce sai dai ƙirƙirarren abu ne.
Na'am.
An fahimci bayanin? Ya ce duka a alfaz, ma'ana to bari ma da Hausa, a kalmomin da aka amfani da su na Salatul Fatih.
Ina jin ka. Na san alfaz, lafuza.
Yawwa, to a kalmomi da aka amfani da su na Salatul Fatih, ya ce dukkaninsu kalmomi ne masu kyau kuma sun dace wa janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace to sai dai menene samar da shi ɗin da aka yi, ƙirƙirarsa da aka yi wanda ba daga manzo Allah yake ba, shine kawai abin da yasa ba sa yin sa kuma suka bid'antar da shi.
To shikenan, shi ma ai kaga ya gwada fatawansa ya bid'antar da shi kenan, kaga bai kamata ka kawo maganarsa ba. Dama ni akan magana na kenan, ba maganar lafuza masu kyau ba ne. Ai na kawo ma maganar cewa sahabbai sun fi mu iya larabci kuma sun fi mu sanin abin da ya dace.
Misali shi yanzu misali
In ba maganar lafuza nake ba, amma manzon Allah ya koyar da su.
Wannan ba fahimtar sa bace?
Yace kai da kanka fa kace ya ce bid'a ne. To abin da nake magana, tunda ka kawo magana da ya ce bid'a ne, kaga shi ma bai tare da kai kenan.
Misali shi ne nace ma Tsaya ka fahimci wani abu, nace shi yanzu misali ba fahimtar sa bace ya kawo kuma akan cewa shi wannan bid'a ba ne, shine nace ma to ai da kace tunda ya riga ya kawo.
Ai kana kafa dalili da shi ne abin da yasa kenan ni ma na kawo ma. Ka kafa dalili da shi ne ai.
Shine ai Ai misali ba kai kawo magana ba fa, ni na kawo ta fa. Na ce ma to shin yanzu shi da ya faɗa hakan kana nufin cewa shi kenan in dai shi in dai shi ya kawo magana shi kenan kawai an wuce wajen kenan?
Ai shi ne kai ka kawo, ai na gane. Mu ba mu masallama In ba dai manzon Allah ba ne ya faɗi magana ko kuma muka gani a Qur'ani shine muke sallama, amma kowane malami mu ba irin ba mu taƙalidanci.
Ba a iya mata.
In malami ya faɗa bai saba mu aya ko malamin mu ne, ba za mu yadda ba.
To ai mu ne za mu tabbatar ma, tun da gashi ba ma ta kalidanci, gashi Shehu Ibrahim Inyass ya bayyana ma yanzu na wannan bayanin.
To yanzu dai baka ba amsa na ba har yanzu. Ni tambaya na shine yanzu yaya ga sahabbai dai sun tambayi yadda manzon Allah ake masa salati, kuma ga an zo ake kishiyance ta da wata salati, shine tambaya na.
Ya gaya ma Kola ya gaya ma kaman abin da ya sa aka bidayatar da shi yayi.
Okay, to shikenan, tunda ya san an bid'antar da shi shikenan ya amsa min tambaya, magana ya kare.
Yanzu misali So kake misali so kake in ce ma shi ma manzo Allah ne yayi wa sahabbansa ko ya kake so?
A'a, sai ka ce mu eh ba wannan tunda ba manzon Allah ba ne yayi. Dama kai magana akan cewa ai kai magana ne akan bid'a, ko ba haka ba ne, da su waye Ahlus sunna akan topic ɗinka kenan, ko ba haka ba?
Eh.
Yawa, to shine magana ya kare yanzu.
Malam Muhammad, da Allah Malam Muhammad, dan ba ni minti ɗaya haƙuri. Malam Muhammad,
Na'am.
inda an fahimci abin da na faɗa, topic ɗin na fuskanci Malam Muhammad kamar kai ma baka gama fahimta ta akan topic ɗin nan ba.
To, ni na san ka yi magana suwaye yan sunna da suwaye yan bidiya.
Alhamdulillah. To da na zauna sai nake cewa ga ai su yanzu already su a wajen su mu yan bid'a ne. Haka suke cewa. A wajen su mu already yan bid'a ne. Babu buƙatar mutum ya ta kwane-kwane, duk wanda ya hau babu wanda ya taɓa abin da na taɓa guda ɗaya kare shi.
A'a, kai ni yanzu ai yanzu hujja ne da tabbata da abu tunda ka zo wajen hujja kan.
Sai ku tabbatar kwatar kanku ni fa yanzu ka ga fi sani ne Malam Muhammad a shaƙo su ne shaƙo su ne nace nake so su zo su bani amsar wannan abin da suka yi.
Ai kai darasi yanzu wanda ya darasi shi ya kamata a masa tambayoyi, ba shi ya kamata ya tambaya ba.
Na bujiro da karatuttuka, na
Kola bare
Mutum da ya
buɗe littattafai, na yi karatuttuka, na kawo dalilai daban-daban, amma kuma sun ƙi su kare abin da nake tuhumar su da shi, kuma sun zo suna kawo magana.
duk wanda ya darasi tambaye shi.
Ai kamata ma Malam Muhammad ka dakatar da su.
Amma malam a ka'ida wanda ya karatu shi zai ma tambaya yi.
A'a. Yawwa, wanda ya karatu shi ya kamata a tambaya ba wani shi ne tambaya ba.
Fahimci wani abu Malam Muhammad, karatu kala biyu ne.
Kola biyu ne na farko.
Akwai karatun da zaka zo ka yi, ka jefa tahaddi ne kake so a zo a baka amsa ko a zo a kare. Kamar masalan yanzu za su zo
Wannan sai ka kira muƙabala.
yanzu akwai wanda za su zo su ce ai gashi Sheikh Ahmadu Tijani ya ce kaza, ya ce kaza. Suna jiran wani ya hawo ya kira ya zo ya ce wannan magana ba haka take ba, ko ya kare ga dalili ga kaza. Babu wani wanda ya mun haka. Akwai lokacin da wani ya ce a nan shafin na taɓa kira so ɗaya ne, ina ji na taɓa yin kira a wannan shafin, yake cewa Shehu Ibrahim Inyass yana shan giya.
Da ya ce haka, ai kaga ƙalubale ya jefa mana. Na hawo kuma na zo na tabbatar da magana a cikin fi da tafsir inda Allah yake magana akan innal kamra wal maisir. Na zo na kawo dalilai na akai, duk da lokacin ma ina da matsalar layin na ne yake da damuwa. Muna da matsalar tafiya.
Innamal khamru
Na zo muka ɗau wani lokaci da amma ba a ji na sosai. To kaga karewa ne, ba ta ne ai kuma kaza ba. Eh, ai kamata ya a ce tun da na kama gani sai su taɓa wajen, amma ko ɗaya ba a taɓa ba. Duka sun yadda, ma'ana shirin ya nuna cewa sun yarda cewa su ma manyan 'yan biɗa ne kenan.
To ai a misali da yanzu duk wanda ya karatu ai ya shirya ne. Duk mutumin da ya kan shi duk wanda ya shi ya zo karatu.
In an bani amsa ba laifi, ni ma a mun wata tambaya akan abin. Amma ba a ban amsa ba kuma ni sai su dawo min da tambaya, kaga za su shashantar da mu.
Yawwa, to abin da kenan. Ai duk mutumin da ya shigo filin ya shirya ne yasa ya shigo fili, saboda yana ganin kowane tambaya kamata zai iya amsa akan darasin da ya yi.
Ba maganar kowace tambaya ba ce, bawan Allah.
Abin da nake tambaya kenan.
Magana kan topic.
Kaga Ba magana kowace tambaya ba ce.
Magana kan topic. Malam
Idan ka bani amsa, in ka bani amsa akan abubuwan da na bujiro da su ko ka kara abun, babu laifi sai ka min tambaya akan nima maudu'in.
gashi
Yau a'a yanzu ai ba kowa ba ne.
Amma yanzu na zo na ce ma ka taka kashi, kai ma ka ce min wai ka taka kashi, to me kenan akai?
A'a, wannan ba haka na ma ba ne. A cikin abin da ka karanta, abin da ka faɗa ne na ma tambaya akai.
Ba fata ne ba a ciki kai mun ba, amma ma'ana to ni abin da na faɗa kun bani amsa. Duka wanda suka hau ni suke wa tambaya, ni kuma ni ne na jefa ƙalubalen. In suka bani amsa sai ku ce to
To dama kai kamata a tambaya ai, kai kamata a tambaya.
Yanzu malam, in dai na fahimci abin, malam ya jefa ta'addi ko?
Na na
Amma malam, kafin ka jefa ta'addi baka zo ka ce to yau misali karatu na shi na zo zauna gan wanda zai mini wani fassara dangane da kaza kaza kaza.
na
Yawwa.
Ba aka kai shi ba, amma ka yi bayanai. To cikin bayanan ka su kuma college suka samu abin tambaya. Shi yasa har wa yau kai kana sai kaman ta'addin da ka jefa na kana giran mai amsa maka, sa'ilin kuma bayanan da ka yi nan su kuma college na da dama su neme karin bayani ko su yi tambaya cikin bayananka. Shi yasa idan sun bar ta'addinka suna tambayan ka kan abin da kai da kanka ka faɗi.
Yawwa malam. Shine.
Ina wannan ina gan we are on point, muna kan hanya daidai.
Ka fahimci wani abu, Malam Muhammad, ba ta ne ba akan point yake ba, amma abin da nake nuna ma a ƙa'ida, kamar yadda na yi wa wani tambaya ɗazu da ya min, ka ce ai shi ya tambaye ni, sai na fara bashi amsa, in ya so sai in kawo mishi tambaya. Amma duka wanda suka hau babu wanda ya ba da amsa ɗaya ko ya kare abin da nake ƙalubalantar sa akai. To abin da nake nufi, idan suka kare wannan abin sai su yi min tambaya da za su yi min, tunda na san akan topic ne suke magana. Amma misali yanzu na ce ne sun taka kashi, su ma su ce na taka.
To yanzu tambayar da muka yi maka daidai ne kenan.
Kaga it means kenan kalmar biɗa da suke jifan sufaye da ita, su ma kenan sun yarda yan biɗa ne kenan.
Tambayar da muka yi daidai kenan. A to gashi ai ka jefa yanzu.
To kola na ba mu daidaita ba, ina ga kana na ƙarshe she mu
Ne ba maganan ana jifa ko ba a jifa ba ne, hujja ne za ta kwaci mutum. Yawa wato magana na ƙarshe shine ya yi magana akan hoto, ya ce akwai hadisi a cikin Bukhari, har ya jawo hadisin to haramun ne, wasu suna yi a cikin malamai, yana da hotunan su da waye.
Gaskiya ne. Na'am.
To idan malamai sun yi, mu abin da ya zo a cikin Bukharin shi da mu ɗauka. Wannan malamai sun yi nake so ya gane shi ne mu manzon Allah ya isar mana, ba sai mun bi wani malami ba. To yanzu amma tunda kai ka yarda haramun ne, me yasa ku kuke tambaya na kenan? Me yasa ku kuke yi? Gashi kai ka faɗa da kanka kake cewa ka kawo hadisi a cikin Bukhari akan hoto. To me yasa ku kuke yi? Tambayan da ran ma kenan, ka ce haramun ne, to me yasa ku kuke yi? Mu mun yarda haramun ne mu ma. In ma mutum ya yi a ciki ko ma waye, ko dan izala ne ko dan, mu mun yarda haramun ne, amma to kai ka yarda haramun ne, amma me yasa kake yi? Yanzu ni tambaya na kenan.
Saboda ɗan adam, ni na yarda cewa ni ma'asumi ba ma'asumi ba ne, zan iya yin kuskure, kuma ina neman gafarar Allah subhanahu wata'ala.
Wato yanzu ka yarda kuskure ne kenan.
Amma ku kun nuna cewa ne ku ahli sunna ne, sunna kawai kuke bi.
A'a, ni ba
Ku kun ɗauka cewa kawai sunna kuke bi ma kamar kuna nuna ma'asumantar da kanku.
A'a, ni ka na A'a, yanzu kai ka yarda hoto haramun ne, abin da nake so kawai shikenan, ka yarda haramun ne kamar yadda ka kawo hadisi.
Ban gane na yarda haramun ba ne. Da Allah akwai magana da ba a tambaya akan ta. Ya in kawo magana in ɗauko hadisai da bayanan malamai na salafawa akan taharimin sa kuma ka ce min wai
Ya kola ya yarda mana domin kuskure ne, shi ba masumi ba ne.
To me yasa kake yi? Shine tambaya na, me yasa ku malaman ku suke yi? Ka kawo cewa malaman izala suna yi, shine nake tambaya. To in ma sun yi haramun, to kai naku me yasa suke?
A kaina kai tambaya, a kaina kai tambaya na baka amsa. Ko ba haka ba? Na ce ma ni ba ma'asumi ba ne, mai laifi ne, kuma ina neman gafarar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ma da kuka jefe shi da cewa yana laifi, amma duk da haka Allah yana yawan faɗa annabi, Allahumma ya maqallibal qulub sabbit qalbi ala ta'atika, a wata ruwaya sabbit qalbi ala dinik. Yana cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.
A kai kauce da kan abin da muke kai dai.
To da haka dole mu masu laifi ne, kuma annabi yana istighfari, kuma masu tuba ne. Hakan ya nuna raunin mu ne, annabi shine wanda yake daidai. Da haka mu kan wannan maganganun da kake kawowa, ka kwaci malamanka, su ma yanzu ba ahli sunna ba ne.
A'a.
Kawai shine.
To, shikenan, sai an jima.
Mun gode, mun gode.